الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Jama'are a jihar Bauchi, Najeriya. A yau kwanan wata 6 ga watan Shawwal, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan Mayu, shekara ta 2022 a lissafin 'yan albashi. Da sunan Allah da ikon Allah da rahamar Allah da jin ƙayinsa muke fara gabatar da wannan wato fadakarwa ko wannan nasiha ga 'yan uwa musulmi na wannan jiha gaba ɗaya, jihar Bauchi, da kuma wannan gari na Jama'are Local Government, a wannan lokaci mai albarka. Abinda aka ɗora mun nauyi na yi magana a kansa shine bayani dangane da hakkokin talakawa akan shugabanninsu da kuma hakkokin shugabanni akan talakawansu. Wannan shine abin da za mu tattauna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne wanda yake shi yafi kowane addini zuwa da tsari mai kyau. Duk wani addini, duk wata aƙida, duk wata al'umma da take tutiyar ko take ji da cewa tana da wani littafi ko tana da wani abun dogaro da ta dogara da shi wajen samar wa mutane tsari na rayuwa, ingantacciyar rayuwa, to babu ya addinin musulunci. Don haka shi annizamul Islami, tsari na musulunci, tsari ne wasatan baina tanzim, a tsakani yake tsakanin dukkan wani tsari da ka sani. Addinin musulunci ya yi bayani dangane da hakki na wanda yake shugabantanka, jagoranka, musamman a irin wannan lokaci yanzu da ake jajiberin zaɓe, don ka san wa ya kamata ka zaɓa, kuma shi wanda za a zaɓa ya san menene hakkin mabiyansa a kansa. Amma ni a bayani na zan yi bayani ne a bisa tsari na musulunci, ma'ana abinda addinin musulunci ya tanadar ya ce shugaba ya yi wa mabiyansa, ba wai tsari na turawa ba. Saboda mun haɗu a nan ne don saboda bayani akan tsarin musulunci. Idan dalili ya kama, za mu iya buga misali dangane da hatta a tsarin turawa ɗin menene ya zama wajibi ga shugabanninmu kuma jagororinmu su mana, sannan meye kuma su hakkinsu a kan mu mabiya. Addinin musulunci tsari ne da ya kawo tsari, a ya kawo bayani dangane da hakkin su mabiya, musamman a yi musu adalci, al'adlu wal qist, adalci. Sannan addini ne wanda ya bayani akan hakki da kuma zaman lafiya da kuma yin da'a da biyayya ta hanyar da ta dace a shari'a. Sannan manhaji ne ko tsarin musulunci tsari ne da shugabanci na musulunci tsari ne da ya ginu akan shura, Idan an ce shura, wato ba mutum ɗaya ne kawai zai rufe ido ya yi ta jefa mutane inda ya so ko inda ya ga dama ba. A'a, tsari ne wanda yake dole ne shugaba ya zama yana da abokanan shawara a cikin mulkinsa, abokanan shawara a cikin gudanarwarsa. Ba wai mutum ya shiga ɗaki ya rufe kawai abin da ya ga dama yake so a yi zai gaya mutane ba, in dai a musulunci ne, a'a. Dan Qur'ani ma cewa wa amruhum shura bainahum. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da 'yan majalisarsa da yake zama da su wajen tattaunawa akan fidda mafita ga al'umma ga baki ɗaya. Kenan almanhaju ashuri almutakamil kenan ake cewa, wanda tsarin musulunci ya fi tsarin demokradiyya. Tsarin demokradiyya tsari ne na ɗan adam. Tsarin demokradiyya tsari ne da yake cike da kurakurai, yake cike da son zuciya, yake cike da injustice and selfishness. Duka akwai wannan, kowa ya sani. Saboda me yasa? Saboda tsari ne, tunani ne na ɗan adam. Amma tsarin shugabancin musulunci, a'a, shi tsari ne wanda yake ya girma dukkan wani tsari, sai dai kawai a ƙi a yi aiki da shi ko a ƙyamace shi saboda wani ra'ayi ko kuma goyon bayan Yahudawa ko kafirai. Amma tsarin musulunci shine wanda yake tsarin da ya haƙiƙa almanafi' lil ibadi wal bilad, yana tabbatar da amfani da ci gaban ƙasa da ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Kuma ba'idun ne anil ittirabati wal fawda. Tsarin musulunci babu hayaniya, babu kone-kone, babu zanga-zanga, babu kashe-kashe, babu zubar da jini, babu handama, babu satar ƙuri'a, babu ainihin wato fujirin, babu raba wa mutane kuɗi don a ainihin wato sayi ƙuri'arsu ko a sayi tunaninsu. A'a, shi tsari ne da yake tafiya akan me Allah yake so a yi, me kuma Allah baya so a bashi. Sannan tsarin musulunci na shugabanci tsari ne da yake wato ba'idun anil al-istibdad. Abinda ake nufi da istibdad shine dictatoriya, kama karya, mutum ya kasa, ya tsare, ya kama, ya murɗe, ya danne wanda ya ga dama, sai abin da ya ga dama zai a cikin ra'ayi ko cikin hukunci. Allah ya ce wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka nemi shawararsu a cikin al'amari, idan ka himmatu to ka yi tawakkali ga Allah tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, yan uwana, ba zai taɓa yiwuwa ba, dole mu musulmi mu sani cewa ba a rayuwa babu shugabanci. Dole sai an samu shugaba, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ana son sa ko ba a son sa. Ba yanda za a ce babu shugaba kwata-kwata. Da haka dole ne a rayu akwai shugabanci, kowaye kuwa. Ba maganar cewa ko musulmi ko ba musulmi ba, a'a, an fi so a samu musulmi. Amma in ta kama ga musulmin ba su iya samarwa kansu ɗan uwansu da zai shugabance su ba, to dole fa ƙasa ba za ta zauna ba sai an samu wanda zai shugabanci mutane, ko da ko ba musulmi ba ne. Dan zama ƙasa babu shugaba, bala'insa ba zai lissafu ba. Shi tsarin shugabanci haka yake. Da haka ya rage ga ku musulmi a cikin tsarin da aka zo za a shugabance ku ko za a jagorance ku, tunda an ba ku dama ku yi iya ƙoƙarinku ku fitar da naku, shi ma ya fito duniya ta gan shi. Ba zaɓe ake ba, shi ma a zaɓe shi ko ku zaɓe shi. To yayin da kuka zamanto kasalallu, yayin da kuka zamanto dillalai, yayin da kuka zamanto masu kwaɗayi, ‘ya'yan kaji a watsa muku cak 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 ku cinye, ba kwa tunanin gobe, ba kwa tunanin jibi gata, ba kwa tunanin me zai je dawo, sai kuka ja baya, kuka bari wasu suka yi gaba suka fi ku. To shikenan, sai kuma ku zauna ku tagumi ku jira abin da Allah ya. Amma kuma dole sai an samu shugaba.
Ya rage naku ku yi ƙoƙari, tunda su ne a cikin kogi, kamun kifi ne, mai rabo ke kamawa. Da aka ku yi iya ƙoƙari na ainihin wato fitowa ku motsa ala mustawa ta shugaban ƙasa, daga shugaban ƙasa har kansila. Wajibi ne musulmi su fito ko a jama'arsu ko ɗaiɗaikunsu su nuna kishinsu, su samar da wadda zai jagorance su. Kuna kallo a fili ana gaya muku, a fili an faɗa mun gani ana nunawa a ƙasar nan. A coci ake bayanin yaya za a shugabanci ƙasar nan. A coci ake fito ake bayanin ba a yadda ba kuma dole sai an sa wanda ba musulmi ba. Kowa ya gani, ba wanda bai gani ba a ƙasar nan. Sun faɗi abin da suka ga dama, sun yi duk abin da suka yi. Ga ku da yawa, ga ku da masu kuɗi, ga ku da 'yan siyasa, ga ku da kaza, sai dai kuma ga ku da ƙarancin tsari da ƙarancin haɗin kai. Duk lokacin da musulmi ya zama bai da haɗin kai, to wannan rashin haɗin kan ba ƙaramin bala'i zai jawo mai ba. Ga shi dai kuna kallo, muna ta jin wane ya siya tikitin shugaban ƙasa nema, wane ya siya, ina naka, ina mutanenmu suna ina, ina wanda suka yi ta cika mana titi da fastoci, ina wanda kuna ina, miliyan 100 ba ku da ita ne? Ku fito, ku fito ku bayyana kanku. Rabo ne wanda Allah ya rubuta masa ya samu, amma kun noke kun koma gefe, sai an zo an yi ba daidai ba mutum ya fito yana zage-zage yana cewa kaza kaza. Kuna ina, kuna bacci. Najeriya dai dole sai an yi shugabanci, kuma a bisa wannan tsarin da kuna ganin sa, ko kuna so ko ba kwa so, ko da daɗi ko ba daɗi, a hakan dai za a yi. Da haka ku shiga, ku fito, ku gyara, ku yi zuciya, ku yi tunani, ku yi kishin al'umma, ku yi kishin jama'ar ku, don ku samu wannan dama da za ku taimaki al'ummarku. Kuma in kuka sake mulkin nan ya fita daga hannunku, to sai abin da Allah yi. Allahumma sallim, Allahumma sallim. Mu dai muna ta addu'a Allah kawo lafiya da zaman lafiya, Allah kwantar da hankali, Allah kada ya mai da mu bayi a ƙasan mu yin ciki. Ku fito ku yi kishin al'umma ba kishin riki da ya ga ya cancanta ya fito, Allah ya taimake shi. Kuma ku ku taimaki mutanen kirki, ku taimaki al'ummarku da za su taimaka muku. Kada ku mayar da tsarin samar da shugabanci tsari ne na me aka ba ku aljihunku, ba za mu ci nasara ba. Ku yi ta mitin kuna tattaunawa, ku samar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan ƙasa. Kada ku bar mu mu ci gaba da zama a cikin matsi da wahala da firgici da tsoro, ba tare da kun kawo mana wani yanayi da za mu samu canji a shekarun nan masu zuwa ba. Wannan wajibi ne ku sani. Kuma dan mutum ya koma gida ya zauna yana fushi ko ransa ya ɓaci ya ji ba daɗi, to shugabanci dai sai an yi shi. Wani ya ce la yasluhu nasu fawda la sarata lahum wa la sarata lahum ko wa la sarata idza juhaluhum sadu. Wannan ɗaya daga cikin sifan shugaban da za a zaɓa, tsarin shugabanci a musulunci. Shugaban da za a zaɓa ya kamata ya zama mai ilimi, wayayye. Kar a zaɓi jahili, kada kuma a zaɓi wawa jahil. Na farko dai malamai suka ce mutane ba su taɓa rayuwa ba fauda. In an ce fauda shine rayuwar da babu shugaba. Yanzu ko ɗan ƙauye ne guda ɗaya in babu shugaba kaga ɓarnar da za a yi. Ko local government ne idan babu shugaba kaga ɓarnar da za a yi. To ba yanda za a yi al'umma su iya rayuwa ba su da shugaba. La yasluhu nasu fauda la sarata lahum. Ba yanda za a yi mutane su rayu babu shugaba. Samar da shugaba, samar da jagora dole ne, don yana da rukuni ne na samar da zaman lafiya a cikin al'umma. In ba zaman lafiya ina za a je? Babu. A haka ɗin a lalace ko mun lalacewa dole sai an samu wanda za a ce dai shine dai shugaban ko yaya. Sannan ya ce babu shugaba idan ya zama jahilai ko wawayen cikin mutane su suke shugabantansu.
Irin dolayen mutane da suke fitowa suna neman a shugabanci mutane, kar a ba su dama, dan zai zo ita dolancin ne da wutancin gaba ɗaya. Da haka a samu wanda yake wayayye ƙwarai kuwa, mai basira, wanda yake wato yana da rashin tsoro, kuma ana son jarumi a shugaba, ana so ya zama jarumi mai amana, mai jaranta. Inna khaira manista ajarta alqawiyyu al-aminu, mai ƙarfi wanda in ya hau shugaban, ko na shugaban ƙasa ko gwamna ko kansila ko sanata ko ɗan majalisa, zai nuna cewa shi shugaba ne, kujerar za ta yi aiki. Wannan sharaɗi ne. Duk wanda zai fito ya manna fasta ya ce a zaɓe shi, ko sarauta ko siyasa, kai ko shugaban kasuwa ne, dole ya zama yana da wannan sifa ta amana da ƙarfi. Ba wai wanda zai zauna sai yanda aka sarrafa shi ba. A'a, wannan rukuni ne mai muhimmanci. Ina gaya muku wannan dan kada ku yi kuskure a zaɓen da za ku yi. Haka malamai suka ce, Allah musu rahama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa a tsari na musulunci, yana ba da labari ya ce inna bani isra'ila kanat tasusuhumul anbiya. Banu isra'ila a da annabawa ne shugabanninsu, ma'ana wanda suke shugabantansu annabawansu ne. Yace kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyyun, duk lokacin da wani annabi ya rasu ko ya shuɗe ya tafi, sai Allah ya kawo wani annabin a bayansa. Yace haka aka yi ta yi, aka yi ta yi har aka zo kaina. Yace gani nan, wala nabiyya ba'di, ni kuma babu annabi bayana. To me za a samu a bayansa? Wa innahu sayakunu khulafa'a, za a samu halifofi ne. Daga kan annabi an daina kawo shugaba annabi. Kenan yan uwa, ina so ku gane tsarin jagorancin mutane ma a duniya gaba ɗaya a hannun musulunci yake. Inna bani isra'ila kanat tasusuhumul anbiya, banu isra'ila waɗanda suke shugabantar su annabawa ne. Ashe kaga rashin hankali ne, gajeren tunani ne a rinka nesantar da musulunci da musulmai akan tsarin shugabanci. Wai sai a ce wai mai addini wai ba zai shiga ba. To wa ya fi cancantan ya zo ya nemi shugabanci ya jagoranci mutane irin wanda ya san addini? To amma me ya faru? Masu addini sun yi baya, sun yi nukuli, sun tsaya a gefe. Waɗanda suka san Allah su suka fi cancantan su jagoranci musulmi da wanda ma ba musulmi ba. Wallahi wanda ba musulmi ba sai ya fi wa wanda yake, wallahi wanda yake musulmi sai ya fi wa wanda ba musulmi ba adalci. Dan shi yana tunanin kiyama akan duk abin da zai, yana tunanin Allah zai tsaye da shi, zai tambaye shi. Haka annabi ya shugabanci wanda suke musulmi da wanda ba musulmi ba. Ya zauna a Madina, ya kira Yahudawa, ya ce ku zo mu zauna a rubuta constitution na zaman Madina da shugabancin da za mu yi muku. Suka faɗi kaza, ya faɗi kaza, aka rubuta, aka sa hannu. Ya ce zan kiyaye muku kaza da kaza da kaza da kaza, duk da cewa ba musulmi ba ne. Kuma za ku kiyaye kaza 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 a daula, duk da cewa su ba musulmi ba ne. Duk wannan abun akwai shi a rubuce. Da haka maganan ibadi, maganan nesantar da wanda suke da ilimin addini ko suke da wayewar addini, suke da ilimi guda biyu, da na addini da na zamani, a nesanta su akan tsarin shugabanci, wannan kuskure ne. Yasa in aka zaɓi wanda ke jahili ne, bai san Allah ba, to dole ku aga jahilci a cikin sarautarsa da mulkinsa da jagorancinsa. Wannan wajibi ne. Muna kira musamman ga samari matasa wanda kuka waye yanzu, kun yi karatun addini kun waye, kun yi karatun zamani kun waye, digirin ne kuna da shi, NCE kuna da shi, diploma kuna da shi, ku fito, ku fito ku nuna kwanjinku. Wani ya zo yana tambaya na, malam ina so zan fito dan majalisa. Na ce me kake jira? Na ce ka fito ko da ƙura ne ka tayar mu gani. Ƙwarai da gaske. Yaushe za mu zauna, mu zo mu zauna kawai muna kullum sai dai a bar mu a masallaci a mumbari. Ƙwarai kuwa haka ake yi, ko da mutum bai zai ci ba, ka fito ka hargitsa gari. Yawwa, ka je ka ci bashi, ka buga fasta, ka yayyaɗa ta gari, a ganka a ce a ce wannan ma fa da ƙarfinsa. Ƙwarai kuwa, maganar zama a gida, mutane su kwanta a gida suna ta commenting a Facebook, suna ta commenting a WhatsApp, suna ta surutu, suna mun daina wannan. Muna so samari matasa ku fito, muna so a samar da wani canji a ƙasar nan.
Ina so ku lura da wani, yanzu ku duba tsarin shugabancin nan na ƙasar nan, haka yake ta juyawa akan wasu, ko ba kuma su ya su dai su din ne dai gaba ɗaya. Ina matasa, ina matasa? Ba za mu ga wani matashi ƙosashe lafiyayye wanda yake da kayan aiki mu gan shi fat ya fito saman nan yana nema shi ma mu taimaka masa, wanda zai ɗebi shekaru da ƙarfin tunaninsa, bai da tsoro, ga ilimi ga wayewa. Amma a ɗauko mutumin da ya yi expire ko ya kusa expire a ce wannan yare ne na matasa. Ina jin ciwo ƙwarai da gaske rashin ganin matasa a ɗin nan ba za su fito ku nuna damar ku da ƙwanjinku ba. Idan ba haka ba wallahi al'azimu ba za mu samu abin nan ba. Wato za ka ga wasu abin da Allah dai sauƙi, Allah sauƙi. Don haka kun ga mutanen kirki kenan. Annabi ya ba mu labari mutanen kirki a da Banu Isra'ila kanat tasusuhumul anbiya, annabawa ne suke shugabantarsu. Kuma an zauna a lokacin za a ce babu musulmi ne, babu wanda ba, wai har ci bayan mu mu zo mu zauna har a zo ana mana gatsali a coci, ana gaya mana wai magana a Najeriya, muna Najeriya. Kuna ina? Ga kuɗi kun tara, ga kadarori kun tara, ga arziki kun tara, ga dama kun samu, ga kaza. A fito kuma ku tsaya ku taimaki duk wani mutumin kirki, mutumin arziki. Babu maganar wai wata jam'iyya, babu. Kowace jam'iyya mutumin kirki ya zo a taimake shi. Batun magana a makale wa wata jam'iyya guda ɗaya a ce sai ita, a ɗauko rubabbe a makala mana a ce sai shi, an daina yin wannan kwata-kwata gaba ɗaya. Idan sun zo suna shugabancin kowa yi yake yi. Da haka duk inda kuga mutumin kirki ku yi ƙaura, ku je ku jefa masa, ku angiza shi, ku tura shi ya tafi dai ya samo muku da gyara, ko a wace jam'iyya, ko sabuwa ce yanzu ta fito. Duk inda mutumin arziki ya fito, da tsohuwar jam'iyya da sabuwar jam'iyya da daɗaɗɗiya da wanda bata daɗe ba, da ta yau da ta gobe, dukkan su mu me ya dame mu a Najeriya? Mu mun gaji, mu mutanen kirki muke nema kawai. Ba wani wanda zai zo makala mana karfan kafa ya zo ya dame mu ya ishe mu, ba zai yi ba. Ina fatan kuna ganewa. Wayayyen ɗan siyasa, wayayyen ɗan Najeriya, wayayyen wanda ya san hakkin kansa, ya san me abin da ya kamata yi kenan. Saboda a ko ina ana iya samun mutumin kirki, tunda dai jam'iyyar ba ta gidan Annabi Muhammadu bace dukansu gaba ɗaya. Babu wata jam'iyyar ta fito da gidan Annabi Muhammadu, akwai ta? Babu. Da haka kawai lokaci ne, zamani ne, yanayi ne. Duk inda mutumin kirki yake, ku zaɓi mutumin kirki ku taimake shi. Wannan saƙo ne ga matasa, ya kamata ku kuma ku fito. Idan kai ƙoƙarin fitowa a wannan jam'iyyar ba su baka dama ba, nemi wata ko ba a santa ba, kaɗai mata ƙura, fito. Kai ake nema yanzu, kai ɗin ake so. Ina fatan kana fahimta. Ka fito, Allah ya taimake ka. Ba sai wance jam'iyya kaza ba, za su yi ta maka kulle-kulle da makirce makirce makirce, amma mutanen kirki da suke bayan ka suna maka addu'a, insha Allah Allah zai baka nasara. Da wannan ne za mu yaye wa kanmu bakin ciki da damuwa da yake damun wallahi. Ina fatan yan uwana matasa su gane wannan karatun. Kun fahimci wannan? Manzo Allah ya ce za a samu khalifofi a bayana, khulafa fa yaksurun, za su yawaita. Sai sahabbai suka ce to me kake umarta mu? Yace fu bi bai'atil awwal fal awwal, ku yi mubaya'a, ku cika mubaya'ar wannan da ya zo ku bi shi, wannan da ya zo ku bi shi. Mu a musulunci jama'a, duk wanda aka sanar cewa shine shugaba, ko sarki mai rawani, ko ɗan siyasa, ko shugaban tasha, ko shugaban kasuwa, ko shugaban manoma, ko shugaban kaza, in dai aka ce wani shine, to ku mai mubaya'a, ku goyi bayansa, ku yi masa addu'a Allah ya taimake shi. Maganar zagi, maganar la'anta, maganar tsinuwa, maganar sharri, maganar kulle-kulle bata taso ba. Mun gaji da kulle-kulle a Najeriya. Kulle-kullen ba su yi mana amfanin komai ba. Wanda Allah ya rubuta masa shine, to ku haɗa kai da shi, ko da ba kwa jam'iyya ɗaya, ku haɗa kai da shi ku ci gwamnatin tare, kar ku bar shi ya cinye ta shi shi kadai. Ku tallafe shi, ku ƙarfafe shi. Me burin ku? Ya ɗauke ku aiki. Me burin ku? Ya muku aiki a gari. Me burin ku? Ya taimaki talakawan ku. Me burin ku? Ya buɗe muku hanyoyin samun arziki. Me burin ku? Ya inganta muku noman ku da kiwon ku. To cewa aka yi dole sai ɗan jam'iyya kaza shi zai yi? Wanda Allah ya bawa kawai ku taimake shi.
Idan mai sarauta ne, mai mulki wanda Allah ya ba ku taimake shi, ku yi masa mubaya, ku girmama shi, ku yi masa addu'a. Dan ba zai yiwu a rayu a gari babu shugaba ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ina shaida muku, sarakunan mu na gargajiya su ne fa suka fi kusa da talakawa, su ne suka fi sanin halin da talaka yake ciki, kuma su ne suke da sifa ta musulunci har yau har gobe. Za ku ga duk inda fadar sarki take akwai masallaci, haka ne? Kaga harkar Islam ne. Sannan za ga duk inda fadar sarki take, za ga a cikin gari take. Wannan yake nuna me? Shi yana cikin mutane ne. Amma wancan ko ba mamaki a je a yi gidan gwamnati a wajen gari, ina fata ana fahimta, a tura mai sojoji da 'yan sanda, wataƙila ma sai shekara ma bai shigo cikin ko bai san inda kuke ba. Amma sarki ko duk yanda zai, sai ya ratsa gari in zai fita Abuja, sai ya ratsa gari in zai tafi gari kaza, sai ya ratsa gari in zai kaza, kuma dole ya fito sallar Juma'a in yana gari ya ga talakawa. Amma wancan fa ba lalle ba, in ma zai zo za a sa 'yan sanda da sojoji su kore ku, saboda su ba sa zuwa wurin da yake mutane sun yawa, kar a samu matsala, ko ba ka ba ne ba? To ina yin wannan magana ne saboda kada mu manta da kadarin waɗannan mutane da suke tare da mu. Sarakunan gargajiya suna da kima a wajen mu, kuma su suka fi kusa da mu, su ne muke zuwa gidansu mu yi kuka kai tsaye mu gaya musu. Ko da yake dai an rage musu ƙarfi, an rage musu fawa, tsarin mulkin demokaradiyya ya rage musu daraja, ya rage musu fawa, ya rage musu ƙarfi, amma mu a wajenmu suna da ƙarfinsu, mu a wajenmu suna da fawarsu, mu a wajenmu suna da matsayinsu. Da haka kada mu manta da sarakunanmu na gargajiya da hakimanmu da dagatanmu da masu unguwanninmu, dukan shugabanni ne, jagorori ne. Kuma duk lokacin da aka ce a yi biyayya wa shugabanni, to har da waɗannan a ciki, bal su ne ma asali. Don su kaga mulkin su ba zuwa suke a zo a bilahi a jefa ƙuri'a a yi kaza a yi kaza ba. A'a, in mutum ya hau ya hau kenan, sai dai wani abin da Allah ya kuma, sai dai in kuma ta guguwa ta tafi da shi, Allah kare mu da karewarsa. So wannan manzon Allah ya ce mu mubaya'a fu bi bai'atil awwal fal awwal, ya ce wa atuhum haqqahum alladhi ja'alahu Allahu azza wa jalla lahum. Ku ba wa shugabannin ku hakkin da Allah ya dora musu. Duk musulmi ka ba wa shugabanka hakkinsa ko da ba musulmi ba ne. Menene hakkin da zaka bi shugaba? Shine kai mai da'a, kar ka yi kama karya, kar ka yi ta'addanci, kada a yi aiki da kai wajen rusa gwamnatin wane ko su wane. A'a, shari'a ta ce ku ba su hakkin da Allah ya ba su. Ya ce fa inna Allah sa'iluhum amma star'ahum. Ku sani fa shugabanninku Allah sai ya tambaye su akan abin da ya ba su kiwo. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Kenan duk wani jagora ya sani akwai tambayoyin Allah a kansa. Daga nan ya ku yan uwana masu gani na da saurare na kusa ko nesa, za ku gane cewa lalle ashe musulunci shine addinin da ya nuna tsananin buƙatuwar a samu shugabanci, a samu shugaba wanda yake yasusuhum, zai jagoranci mutane musamman akan tsarin Allah, musamman akan shari'ar Allah. In an samu dama, in babu daman da a shiga da shari'ar Allah gaba ɗaya, to ko kaɗan kaɗan ne ya ku shugabannin musulmi, ku ɗan shishigar, ku ɗan shishigar. Saboda in ba ku shigar da na musuluncin ba ma, ai su wancan suna shigar da na arnancin. Yanzu ba da tsarin arnancin ake jagorancin mu ba, ba sun shigar ba, to ku mai laifi dan kun zo naku kun ɗan shishigar da na musuluncin ko yaya? Wanda ba na Allah ba ma bai ji tsoron kowa ba ya shigar da shi, ballantana kai da kake musulmi ne na Allah sai ka ji nauyin shigar da wani tsari da musulunci ya zo. Me yasa shugabanninmu ba sa zuwa suna karɓo tarihin manya-manyan shugabanni na musulunci da suka jagoranci al'umma, su kwafi blueprint ɗin shugabancinsu? Wanda yau in Allah ya sa za mu buga misalin wani daga cikin manya-manyan shugabanni na musulunci da duniya gaba ɗaya da musulmi da wanda ba musulmi ba suka amfana, suka ji daɗin mulkinsa da sarautarsa. Da haka me zai hana musulmi ku shiga da kishi? Me zai hana wanda zai nemi shugabanci shiga da kishi ya taimaki al'ummarsa? Kar ka ji tsoron kowa, kada ka yi tunanin kowa. Wancan ɗin da kake jin tsoronsa a can wurin ibada su, a nan suke kulle-kullen wa za su zaba. Yanzu ku bincika ku ga waɗanda suka fito neman shugabannin ƙasa, fasto-fasto guda nawa ne? Faɗa nake a Najeriya kowa ya ji. Wanda suka fito neman shugabannin ƙasa, shugaban ƙasa a Najeriya, fasto nawa ne? A'a, ashe akwai kishin addini a ciki. To tambayan ku ne, liman nawa ne ya fito? Shugaban ƙungiya, muna da ƙungiyoyi a cikin musuluncin nan ko?
Shugaban ƙungiya nawa aka tara mai miliyan 100 ya fito ya ce nemi shugaban ƙasa? Yanzu idan ya fito ba za mu zaɓe shi ba? Wallahi za mu zaɓe shi. To yaya aka yi kuka bari fastoci su ne malaman kiristoci a coci, kamar masallacinsu, malamansu na masallacinsu ko wurin ibadarsu sun fito sun yanki tikiti? To ina limamai, ina malamai? Muna tsoro, mun ja da ba. Wai sai wani kirista a nan Najeriya wai sai ya zo saboda ya rena mana hankali ya ce wai wane wane yana so islamizing kaza. To ga christianizing kuma gashi nan. Haka ne mana, baki ne ba mu da shi, gashi dai a fili kuna gani, kuma mamaya ce kurin, a fito ne a mamaye wurin, alal akalli a nemi sulhu da su, ku kuma kuna nan kuna kwance. Har waɗanda ake tsammanta musu suna da daman da za su iya tada ƙurar ma sun yi shiru har yanzu. A kaɗo, a bankaɗo, a bankaɗo, a fito, mai rabo Allah i bashi. Amma wannan komawa bayan da zaunawa a ƙasa wallahi bai zai kai mu ko ina ba. Kuma musamman matasa, ku ne kuke da sauran shekaru da yawa a gabanku, ku ya kamata ku ji ciwo, ku ji zafi, ku yi kyakkyawan tunani. Don haka ya ku yan uwana, addinin musulunci shine addinin da ya kwadaitar samar da tsarin shugabanci ingantacce, kuma tsari ne da yake yahmin nas, yana kare mutane min alfitani wal ahwa'i, daga dukkan fitina. Babu tsarin da yake hana samuwar fitina a cikin jagoranci da shugabanci sama da tsarin musulunci wallahi. San zuciya, fitina, zub da jini, kashe-kashen mutane, da a ce an bi tsarin Allah da an zauna lafiya. Shi sa Imam Ahmad, Allah masa rahama, Imam Ahli Sunnati wal Jama'a, ya ce alfitnatu idza lam yakun imamun yaqumu bi amrin nas. Yace yau ai babbar fitina a rayuwar mutane shine in ba su samu shugaba da zai tsaya akan al'amarinsu ba. Ita ce babbar fitina. Yayin da kuka yi sakaci ba ku samu wani naku da za ku tura ya shugabance ku ba, ko da daɗi ko ba daɗi. Wannan muguwar gaba ta jam'iyya, ƙiyayya da fitina da ake ta yi, ya kamata mu waye mu daina yin sa. Mu tsaya mu haɗa kanmu, a can muna da wakilci, a can muna da wakilci, a can muna da wakilci, mu ga yaya za mu yi lallaba mu tura mu samu wakilai a cikinmu. Amma mutum ya tsaya yana ta faɗa da wani ɗan uwansa, garin ku ɗaya, addinin ku ɗaya, aƙidar ku ɗaya, kaza ɗin ku ɗaya. A wannan tsarin wallahi hatta wanda ba musulmi ba za ka zo ka haɗa kai da shi don ka samu biyan wata buƙatar ka da kake so ka samu. Amma ya laifi a daina gabar siyasa, kashe-kashen siyasa, zubar da jini na siyasa, tunanin ɗaukan makami saboda in ba mu ci zaɓe ba ko kuma in mu dole sai mu. A'a, a bi tsari da duniya take bi da zaman lafiya wajen zaɓen wanda ya cancanta, Allah Ubangiji ya bashi, shikenan. A wurin Allah ya gama zaɓen shugaban ƙasar Najeriya, a wurin Allah ya gama zaɓen gwamnan Bauchi, ya gama zaɓen gwamnan Kano, ya gama zaɓen gwamnan Kaduna, ya gama zaɓen gwamnan Maiduguri, ya gama zaɓen gwamnan ko'ina. Ku ne kawai yanzu kuke ɓata lokaci da mugun nufi da mugun tanadi. Akan me za ka yi tunanin zan kashewa ne ko zan ƙonawa ne ko zan yi kaza, in ba mu yi kaza ba sai mun yi kaza, ko ana ha maza ko ana ha mata dole sai mun karɓi mulki ko sai mun yi kaza. Wannan ba mu da buƙatarsa a Najeriya. Ku bar mu da wahalar da muke ciki, ku bar mu da jininmu da ya zuzzube, ku bar mu da tsadar da muke fama, ku bar mu da matsin da muke ciki. Kar ku jawo mana wani yaƙi da fitina a ƙasar nan. Da haka ina jan kunnen samari matasa, kar wani saurayi matashi a Najeriya ya yadda a yi amfani da shi wajen zaɓen nan wajen kashe-kashe ko zubar da jini ko ƙone-ƙone. A'a, za su zo su sa ka kai ƙone-ƙonen, in sun ci sun tafi Abuja ba za ka sake ganin su ba sai bayan shekara 4. Kana nan ƙandas a makale a bushe yanda kake. Saboda kar wani ya zo ya rena maka hankali, wai yanzu ne ya san kai kana da amfani, yanzu ne za a kira ka mitin, yanzu ne aka san kana mutum. Shekaru 3 da suka wuce ba a san da kai ba, yanzu ne wai kai mutum, yanzu ne za a yi lodin fastoci, fasta fasta da ake liƙa a kawo maka, a baka ɗan abin da bai ishe ka cefane da kai da mahaifiyarka ba, a sa ka aiki, a baka makami, a baka ƙwaya. Kar saurayi ya yadda da wannan. Kuma da ikon Allah za mu yi iya ƙoƙari wajen samar da zaman lafiya a cikin matasa Dangane da harkar zaɓuɓɓuka da za a zo a yi nan gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala. Samari matasa suna buƙatar wayewa. Wallahi kar ku yadda wani ya sa ku ƙona garinku. Wallahi kada wani ku yadda ya sa ku ƙona wata rumfar zaɓe. Wallahi kada ku bari wani ya sa ku kashe wani ko ku sari wani. Ku ce a'a, kar a yi da ku. In ba haka ba za ku kwan ciki, za ku yi asara ya ku matasa. Allah ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Mun sanya ku ku zama al'umma 'yar tsaka tsakiya, ba wuce gona da iri, babu sakaci. Mu abin da aka ce mu tsaya a tsakiya, za ku zama shaidu ne akan mutane ranar tashi alkiyama, kuma annabi zai zamanto mai shaida akan ku. Addinin musulunci addini ne wanda yake dan tsakiya kenan. Hadhihi al-umma ummatun wasatiyya, al'umma ce wacce take 'yar tsakiya kuma mai shaida ga sauran al'ummomi gabaki ɗaya a cikin tsarin shugabanci da jagoranci gaba ɗaya. Ana so ku zamanto 'yan tsaka-tsaki baina ahlil jahiliyyati, ku saba wa 'yan jahiliya masu rayuwa ta jahiliya waɗanda suke da ra'ayin cewa a yi fito na fito da shugabanci, mukhalafatu sultani kenan, wa adamul inqiyadi lahu. Suna ɗaukan wannan fadila ne rafi'a, 'yan jahiliya marasa addini wanda suna ganin cewa ai shugabancin ma ba za a yi ba, kawai kowa ma shugaban a yaƙe shi, a yi faɗa da shi, a ɗau makami, a zub da jini. Kar ku zama cikin wannan don saɓawa abin da Allah ne ya ce a ji shi. Akwai wanda suna ganin ka bi tsari ma na shugabancin ai ƙasƙanci ne, ai ci baya ne, a ya kamata ka zama ɗan adawa, kullum ka wayi gari kai a ɓangaren 'yan adawa. Malamai suka ce as-sam'u wa ta'a wal inqiyad, yin da'a da bi da biyayya ga tsari na shugabanci, duk wanda Allah ya bashi ya zama shugaba, wallahi wannan shine musulunci. Ka kaskantar da kanka, ka kankan da kanka, ba naksun ba ne fil rujula, ba wai yana nuna kai tawayayye ba ne ba a kasancewanka tsayayyen mutum namiji, ko kuma akan iliminka, ko kuma akan karamarka. A'a, wasu daga cikin Ahlul kitabi su kuma suna da wuce gona da iri akan tsarin shugabanci, kamar yadda malamai suka ce suna wuce gona da iri fi sam'i wa ta'a din, wajen biyayya da da'a da bi, hatta fi ma'asiyatillah, a bi wai shugaba hatta a saban Allah. A'a, musulunci bai ce a yi wa shugaba biyayya akan saban Allah ba. Kaga dai an ce a bi shi, a girmama shi, a masa da'a, kar a saba masa. Amma da zarar shugaba ya umarci wani abu na saba Allah, to fala sam'a wala ta'a. A nan kan ba za a bi shi ba, ba za kuma a yi masa da'a ba. Za a bi wanda ya fi shi, wanda ya halicce shi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Za a yi wa annabi da'a saboda ya fi shi, ya fi shi matsayi. Duk wanda ya umarni da a saba wa Allah, to wannan ba a yi masa biyayya akan saban Allah, sai dai in yi wa mutane tilas. Amma tawa'iyya da ra'ayin mutum yana so ya zo ya bi tsarin da za a sa shi ya saba wa Ubangiji, wannan ba tsari ne na musulunci ba. Kamar yadda ya zo a hadisin Adi bin Hatim at-Ta'i, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan aya, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, suratu Tauba aya ta 31. Sai Adi yake cewa yau ai mu shugabannin mu kiristoci, ai mu ba bauta musu muke yi ba. Sai annabi ya ce alaysa yuharrimuna ma ahallallahu fatuhrimunahu ko fatuharrimunahu, ba shugabanninku suna bin abin da Allah ya halatta su ce su kuma haramun ba ne? Allah ya halatta abu su kuma su haramta, kuma ku bi su. Ba kuma suna haramta abin da Allah ya halatta ba, Allah ya ce halal ne su kuma su haramta, su kawo tsarin da zai haramta kuma ku yi musu da'a. Ya ce bala. Manzo Allah ce to fatilka hiya ibadatuhum, ai wannan shine bautan ai. To tsarin musulunci a shugabanci yana umartan shugabanni kada su tamfarin da addinin mutane, kada wani shugaba ya zo ya kafa wata dokar da ta saba wa abin da Allah ya ce, ya wajabta wa mutane su bi shi akan saban Allah, akan kafirci. Wannan musulunci bai yarda da wannan ba. Kenan shari'a ta ce a bi shugaba, a yi masa da'a, A girmama shi, a mutunta shi, amma shi kuma kada ya wuce ya shiga gonar Allah, dan gonar Allah ta fi ƙarfin shi a matsayinsa na ɗan adam. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske mu gane. Sannan kuma shi tsari na musulunci tsari ne wanda yake tsaka-tsaki kamar yadda na gaya muku. Shi yasa aka yi mana bayani na sifar shugaba adali. Zan yi wannan magana ne saboda yanzu muna jajiberin waye za mu zaɓa. Ba lallai shugabannin da za mu zaɓa su zama suna da wannan sifofin ba, ko kuma waɗanda muka zaɓa su zama suna da wannan sifofin ba. Ko da an samu wani ɓangare wani an rasa, sai a yi haƙuri. In lam yakun iblun fami'iza, idan babu ɗan raƙumi, ba a samu raƙumi ba, sai a samu ɗan akuya a yi amfani da shi. Za mu faɗe su, wani abin da zai yiwu sai ka ce to alhamdulillah, wanda kuma bai zai yiwu ba sai ka haƙura da shi, sai Allah ya baka dama. Ina fata ana fahimta. Abu na farko da musulmi ya kamata mu gane, a duk wani shugaba da zai shugabance mu, ko musulmi ko wanda ba musulmi ba, to dole ne ya zama yana kulawa da wasu haƙƙuƙuwa na ɗan adam, wanda wannan abin da za mu faɗa, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, yana da buƙatar a kiyaye masa su. Su ne malamai suke ce da su ad-daruriyatul khams, wasu abubuwa na larura. Duk wani shugaba, basarake yake, a'a ɗan siyasa ne, a'a soja ne mai bindiga a hannunsa, ko mai katon takalmi, ko waye da sauransu, ko waye in dai shugaba ne, to dole ne ya shiga makaranta da za a gaya mai ga abin da ake buƙata ya kiyaye. Allah ya sa 'yan siyasan mu da suke yankan fom sun san da waɗannan ka'idoji. Abu na farko shine, duk wanda zaka zaɓa ya kamata ya zamanto yana kula maka da hibzuddin, ya kiyaye ma addininka. Wallahi kar ka kuskura ka zaɓi wanda zai iya maka wasarere da addininka, ko ka taimaki wanda yake zai wulaƙanta maka addininka. Ka kula, a cikin musulmi akwai su, a cikin wanda ba musulmi ba ma akwai su. Amma dai amanar Allah, musulmi ku gane, duk wanda za ku jefa ƙuri'a, ku kwana da tashin cewa wannan mutumin in mun zaɓe shi ba zai wulaƙanta mana addini ba, wannan mutumin ba za a haɗa baki da shi a zagon ƙasar musulunci ba. Za a iya samu wanda ba musulmi ba wataƙila ya kare maka addininka, kamar yadda asa ba ga Najashi ba. Najashi ai kirista ne, ba musulmi ba ne, amma annabi ya yabe shi, yana shugabanci kuma annabi ya yabe shi. Sahabbai da za su hijira ma, sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su tafi wajen Najashi, ya ce sarki ne wanda baya barin ai zalunci kuma baya zalunci. Kenan zai iya yiwa wataƙila a samu wanda ba musulmi ba ne, amma wala Allah zai iya kiyaye maka. Zai iya yiwa kuma a samu wanda ba musulmin ba, kuma ka zaɓe shi ya zo yaƙe ka, ya hana ka addininka. Babu asarar da ta wuce mu zaɓi mutumin da zai zo ya yaƙe mu akan addininmu, ko a fili ko a ɓoye. Kuma ba za mu ɓoye ba fa, mu musulmi ne, kuma mu 'yan Najeriya ne, kuma muna da ƙuri'a, kuma muna da 'yanci, kuma duk wanda zai shugabance mu wallahi sai ya kare mana addininmu. Ba wani ɓoye-ɓoye. Kuma ko ya zo wajen ku, ku gaya masa, ku ce addininmu shine grade 1, duk abin da zai taɓa mutuncin musulunci da musulmai to ba za mu goyi baya ba, kuma ba za mu taimake ka akai ba. Wannan yana da muhimmanci musulmi ku gane, kuma amana ce a kanku. Suna nan za su yi ta bin ku gidajenku da garurrukanku da gurare. Yanzu har taron ɗaurin aure ma duk zuwa suke, inda bai kamata su je ma duk zuwa suna zuwa, saboda suna nema, suna buƙata. In sun zo ku kafa musu sharaɗi. Kuma daga cikin kurakuran da 'yan arewa suke yi akan tsarin shugabanci, yanzu idan ka je kudu, kafin wani shugaba ya zo musu, in zai zo sai sun rubuta takaddu, ba shafi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, dokoki da ka'idoji da alkawarorin da kayi alkawari za ka cika mana kafin mu zaɓe ka. A karanta masa, ya kaɗa kai, a ɗauka, a rubuta, ya sa hannu, ya ce ya yadda, a ce ga takarda, je ka, za mu taimake ka. Amma ku kuma fa, me alkawarin ku? Me za ka ba mu kafin zaɓe? La ilaha illallah. Shame on us, shame on us, kunya a kanmu. Zai ce these people are totally not serious. Ba ku da, you are not serious, you are just fighting for money. Kafin na zama shugaba kuna ce an ba ku kuɗi. Waɗancan da suka san me suke yi, su cewa suke, university nawa zaka gina mana, yaranmu nawa zaka ɗauka aiki, kamfani nawa zaka mana, hannun jari nawa zaka bamu, kaza kaza nawa zaka ba mu, minista nawa muke da shi, ambassador nawa muke da shi, kaza nawa muke da shi, dan majalisa nawa muke da shi, Sanata nawa muke da shi? Ina kaza nawa muke da shi? Harkar noma da shuka da kiwo, me za ka yi mana? Malam, intellectuals ɗinsu suke samu su musu rubutu na dukan zuciya ga duk wanda zai zo ya nemi kujera ta siyasa, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata ko ɗan majalisa, sai an karanta masa, an masa bayani. Amma mu banda mu, muna so mu samu ƙungiyoyi a cikinmu 'yan arewa da za su farfado da wannan tunani. Duk wanda ya zo yana neman ƙuri'ar mu, ko masallaci ko taron gidan sarki ko ina ne, a fito a yi bayani, a ce ga abin da muke so ka kare mana. Dan abin da ya shafi siyasa is based on interest, protection of interest. Which among my interest za ka yi protecting? Guda nawa za ka kare min? Kawai in zo in zaɓe ka dan ka bani miliyan 2 ka ce a raba mutane, shikenan. Ka bani miliyan 2, ka saci miliyan 1000. Shirme, saboda kai baka da wayo. Kuɗi, siyasar kuɗi za ku yi saboda an rena muku tunani. Kawai a zo a watsa muku kuɗi kamar yayan kaji, cak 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 cak, kun cinye. A watsa wa kaza gero, cak cak cak, tana ci, a kame ta. Ku daina wannan, ya ku 'yan Najeriya. Ku yi siyasa mai manufa. Ku tuno da meye larurar ku, meye buƙatar ku, me kuke so, me ba a yi muku ba, ku ce shi za a yi. Kuma wannan wallahi ko kansila ne ya zo ya ce ku taimaka masa, ku ce wallahi me za ka yi mana? Ƙwarai kuwa. To wai ku gaya min, me ya amfanin wanda ya hau bai muku komai ba? Me amfanin shi? Wataƙila ko akwai wani kansila ne a nan, ban sani ba. Shi ma yau tsautsayi ya biyo ta kansa kenan. Eh, ai gwanda su rinka zuwa wajen wa'azi yayi. Eh, wannan ma muna addu'a Allah isan musu da shi, suna falan su suna ji. Ku canja tsarin siyasar ku. Me za a mana, ba wai me za a mun ba. Yanzu wani yana faɗa irin wannan masu neman shugabanci, ya ce mutanen ku ba su da hankali, ba su da tunani. Ya ce za ka je wajen mutum babba kana neman goyon bayansa da mabiyansa, abinda zai fara maka magana matsalar kansa shi kansa, me za a buɗe masa na samun harkoki, amma baya tunanin al'ummarsa da jama'arsa. Yanzu irin wannan tunani da shi za mu ta tafiya, a haka za mu samu gyara? To su can ba haka suke ba. Shi yasa za ka ga mutanensu suna musu aiki, wanda bai musu aiki ba kuma za ga da dutse ma suke koransa, duk da ba goyon bayan hakan muke yi ba, amma saboda su suna da manufa. Me za ka yi kawai? Ka taimake ni in taimake ka. Ba za ka taimake ni ka zo ka yi min ƙarya da hayaniya, ka yi watsa-watsa ka tafi. A'a, an daina wannan, an daina yi. Allah ya sa muna ganewa. Kenan muna buƙatar mu samu alwasatiyya, wato zama na tsaka-tsaki a cikin wato a tsari da ya kamata a mu rayu. Kiyaye addini, kiyaye rayukan mutane. Dole shugaban da za a zaɓa ko wanda aka zaɓa ko wanda yake kan mulki yanzu, in na ce shugabanni ina nufin shugabanninmu na gargajiya na musulunci da kuma shugabanninmu na demokaradiyya. Dole ina nufin su gabaki ɗaya. So ashe yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci, kai da za ka zaɓi wani, zama kana da 'yanci, ya zama kana da hakki, ya zama kana da tsari, ya zama kana da future, tunanin future, gobenka da jibinka da gatanka. Ka kalli ƙannanka, ka kalli tattaɓa kunnanka, ka kalli jikokinka. Ku tsaya ku yi tunani, yanzu 'ya'yanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu yaya za su iya rayuwa a Najeriya in ba a samu ingancin shugabanci ba? Rayukan mutane, dole a tsare wa mutane rayukansu. Duk tsarin shugabancin da zai zo bai zai kula da rayukan mutane da ake zubarwa ba, to wallahi akwai matsala. Kuma duk wanda zai zo yana neman ku zaɓe shi baya magana ya zai tsare muku rayukanku, yanda ake wasarere da rayukan ɗan adam, ran ɗan adam a Najeriya. Wallahi dole wanda za ku zaɓa ya zama yana da kula da wannan ɓangare. Sannan mutunci, duk abin da ya shafi mutunci, dole ne shugaba ya tsare wa al'ummarsa mutuncinsu. Duk tsarin da za a kawo ya taɓa mutuncin mutane, ko ya taɓa mutuncin mazanmu, ko ya taɓa mana mutuncin matanmu, to wannan tsarin a yaƙi wannan tsarin, kuma a ce ba a son sa, kama a ce ba a yarda da shi ba.
Yanzu kamar misali, yanzu tsarin da ake tafiya, matanmu, iyayenmu, ƙannenmu mata, mu musulmi ne, muna da addini, suna zuwa su yi NYSC, bautar ƙasa. Ka duba yawanmu a Najeriya, amma har yanzu ba za a yi respecting addinin mu ba a cikin wannan tsarin. Mace musulma budurwa, sabon aure, ta gama university, a tura ta kudu za ta NYSC, a sa ta sa gajeren wando. Muna zaune muna da tarin yawa, muna ba da ƙuri'a, ba za mu yi magana akan wannan ko a majalisa ko wani ba, ko a sa ta sa matsatsiyar shirt, ƙirjinta a bayyane, ko a hana ta saka hijabi. Ba za ta lulluɓe fuskarta ba, ba za ta lulluɓe kanta ba, sai ta fidda gashinta ko sai ta fidda tsiraici, kuma a sa ta a cikin maza tana fareti da matsatsen wando, namiji a bayanta, namiji a gabanta, a sa mace a tsakiya, namiji a gaba, namiji a baya. Wannan wani irin tsari ne wannan? Yanzu har yanzu mu kishin mu yanzu yawan mu a Najeriya, yanzu ba za mu iya magana mu ce shugabannin mu su canja mana wannan tsarin ba? Ko dai bita da kulla ake yi mana ne, ana so mu hana matan mu su je su yi karatun? Ko mugunta ake mana ne don kar mu bar 'ya'yan mu mutuncin su kar ya tabu, mu hana su? Da yawa da iyayen da wallahi suna hana 'ya'yan su je su karatu a jami'a don kada su je su yi wannan service din, ko in sun yi service din, ko in sun gama jami'ar, ba za su je su yi service din ba. Yanzu za ka iya auren matarka, kana kishinta, ta je shiga wannan layin. Su waɗancan ba laifi ba ne a wajensu, ba aibu ba ne a wajensu, amma mu ba wannan me ya amfanin shugabancin da shugabanninmu, me ya amfanin su? Me yasa ba za su taimaki al'umma su akan to irin waɗannan critical issues ya kamata a rinka fitowa a gaya musu. Kuma abin mamaki, zaga an ɗauki shekaru shugabannin wannan ɓangarori zaga musulmi ake sawa. Yanzu akwai laifin an ce duk mace musulma an ba ta dama ta sa hijabinta? Wacce take ba musulma ba mun ta so ta sa hijabinta ta rufe. Muna ganin sojoji, 'yan sanda a America waɗanda suke musulmi ne, suna soja, suna 'yan sanda, amma wallahi da hijabinsu a kansu. Wallahi tallahi malam, an waye yanzu a duniya, an ci gaba. So irin waɗannan matsaloli da kuma abin da ya shafi bayar da rance da ake yi na kuɗaɗen gwamnati a sa mana ruwa. Mu musulmi ne, muna da addini, muna da abin da Allah ya ce mu yi, kuma mu 'yan Najeriya ne, muna buƙatar a bamu wannan rance da ake bayarwa na noma, na kasuwanci, na gina kamfanoni, amma gwamnati ta cire mana kuɗin ruwan nan, kuma a bamu tsarin da za mu amfana. Yanzu ba za mu yi fighting for wannan ba? Idan an kawo tsarin, mu tabbatar mun raka tsarin, lalle gwamnati ta tabbatar an yi shi, ba wai kawai a faɗa a ce gashi gashi za a yi, amma ko har yanzu abu ya gagara yiwuwa ba. Irin waɗannan abubuwan yanzu sai mu zo muna ganin a kawo naira miliyan 100,000 ana raba ta, kana zuwa musulmi da an ce akwai interest sai ka ja baya, sai wani arne sai zo ya karɓe ta. Wallahi tallahi abin da ke faruwa kenan yanzu. Ku je kuma ku buga misali kuɗaɗen da ake bayarwa, interventions da ake bayarwa, taimako da ake bayarwa na noma, taimakon gina kamfani, taimakon kasuwanci, taimakon gina kaza. Akwai kuɗaɗe da Turawa suke aikowa, har ma da ƙasashen musulunci suke aikowa, har ma da ƙasashen kaza suke aikowa, amma wallahi bincike ya nuna mana da yawan mu a Najeriya musulmi ba mu amfanuwa da wannan kuɗin. Saboda me? Akwai ruwa a ciki. Yanzu wannan ihun yawon zaɓen da ake, ba za mu yi musu magana mu ce su cire mana wannan ba, ai mana waiving ɗinsa ba? Mu ba mu da manufa, kawai sai dai mu ce a ce a zaɓa, a zaɓa, a zaɓa, a zaɓa, a ta tafiya, ba wani abin da za a taimaka mana da shi. Yanzu kai Allah ya taimake ka, zaka je federal government ta baka naira miliyan 1,000, ka zo jama'a nan, ai zance ya ƙare. Wallahi tallahi kuwa. Ya ko ni ne mai wa'azin nan da nake wa'azi malam, aka kuskura aka bani rancen naira miliyan 1,000, wallahi tallahi malam, in na rinka gina kamfanoni ina ɗaukan mutane aiki, ba sai ku ga na canja ba ne wannan koma da duk da ta dame ni ku ga. To amma me yasa ba zan karɓa ba? Ruwa. Ba zan zo in lalata lahira na dan karɓi duniya ba. To iri na irin ka irin ka da yawa suna nan. Muna da malam masu sha'awar kasuwanci, masu sha'awar yin kamfanonin shinkafa, kamfanonin taki, kamfanonin biskit, kamfanonin sabulu, kamfanin kaza. Suna buƙatar wannan kuɗi a federal government, amma wannan ruwan ba za su iya zuwa su karɓa ba. Yau in za ka je banki karɓi kuɗi, za a baka bashi. Yan banki suna bin ka gida. Wallahi banki, ƙaramin banki sai baka naira, a nan ƙauye sai baka naira miliyan 200, amma matsalar kuɗin ruwan da za a ɗora maka sai ka shiga uku. Yanzu ba za a kawo mana tsarin da za a yi mana waiving ɗin wannan ba. Duka wannan misali ne guda biyu nake baku wanda ya kamata mu A matsayinmu na musulmi, duk wanda ya zo za mu zaɓe shi, to mu sa masa sai ya fitar mana da waɗannan abubuwan, ya ba mu sauƙi. In ba haka ba, da dukkanin talaucin da yake arewa ya tafi wallahi. A kuɗin nan zaka je ka ga wallahi mutum guda ɗaya ba musulmi ba, kamfanonin da yake da shi bare irgo ba. Saboda me? Majoratin kuɗin duk suke cinyewa. Mun yi bincike mun tarar da wallahi wasu kuɗaɗen da ake turo su a jihohin nan na arewa, me da su ake yi? Saboda ba a karɓa. To wa zai je karɓi kuɗin ruwa? Shikenan kawai an kawo mana wani tsari a ƙaƙaba mana shi. Kuma wannan tsarin kasuwanci na musuluncin nan, muna da bankuna yanzu a Najeriya na musulunci, muna da Jaiz Bank, muna da Taj Bank, ko ba haka ba ne? Muna da kaza, suna da Windows, suna iya regulating wannan tsarin. Kuma a duniya, America da Ingila, duk akwai bankunan nan na musulunci. Kai, ana ma zuwa a karatun tsarin kasuwanci da juya kuɗi na musulunci a America da Ingila, duk sun sani is the safest tsarin gudanar da kuɗi wanda babu mu'amala da riba a ciki. To wannan harkar riba tana daga cikin abin da ya kamata 'yan siyasa da za su zo su nemi shugabanci su yi ƙoƙari su gyara wa mutane wannan. Dan duk abin da zai iya taba mana mutuncinmu ko mutuncin addininmu, to kaga mu ba mu da riba a kai. A nan na ba ku ne misali, akwai abubuwa da yawa na kayan morewa rayuwa, zamantakewa, hanyoyi sun mutu, babu ruwa a wasu garurrukan, rijiyoyi babu su, babu makarantu, firamare sun rushe, sakandare duk sun rushe, da an kashe makarantun gwamnati sai na private, duk gasu nan, ga su abubuwa, ga ma jami'o'i na yanzu ana ta yajin aiki, ana ƙoƙarin zaɓe, kuma jami'a gaba ɗaya ba a aiki. Har ma malaman jami'a sun yi zuciya sun ce ma ba za su shiga cikin zaɓen ba. To wanda zai zo ya hau, a ritsa shi a ce me zai yi akan magance irin waɗannan matsalolin. Saboda menene fate ɗin shabab ɗinmu, youth ɗinmu? What is the fate of our youth? Me ya ƙarshen su? Me yanzu asarar da yaranmu suka yi, suna cikin jami'o'i ba sa zuwa, an ƙara musu shekaru, an ƙara musu, suna zaune a gida. Criminality ya yi yawa a ƙasa saboda duk yara suna cikin gida. Sata a hanya ta yawaita, ɗauke-ɗauke a masallatai ya yawaita saboda duk 'yan jami'a duk sun dawo gida. Ba cewa ne 'yan jami'o'i su ne barayi ba, amma zaman banza ya yi yawa, gaskiya ne. Wani yana zaune a jami'an ya ɗan rage ubansa nauyi da waye da sauransu. Al'amura sun yawaita, matsi ya yi yawa, gari ya yi matsi, an matse da yawa, ga zafi da ake fama da shi. Haka ya kamata a ce an koma jami'o'in nan, an buɗe, a ci gaba da karatu. To kaga duk wannan yana da cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu mai da hankali mu 'yan Najeriya, mu san ina muka fuskanta. Kuma dole ne duk wanda zai shugabanci mu ya san fa mu wayayyu ne, ba gidadawa ba, ya san mun san me muke yi. Ba wai kawai mutum ya je ya gama tsarinsa a gida a ɗakinsa. Yanzu wani fa gwamnatinsa ba a ɗakinsa ake tsara mai gwamnatinsa zai gudanar da ita. Kai kana nan zaune, kana nan banza, baka san ma me ake ba. Kawai a gida an rubuta mai, kawai tunanin ma an rubuta mai yadda zai. Kawai ka zo kai ihu, ai hayaniya, hayya hayya, kaza kaza da sauransu. Ka je ka zaɓe shi, kai baka da manufa. Dole a sa manufa a ciki, a kiyaye hankulan mutane. Kamar yaya shugaba zai kiyaye mutane hankali? Duk abin da zai taɓa hankalin mutane, harkar ƙwaya, harkar shaye-shaye, duk abin da zai taɓa hankalin mutane, wajibi ne ga duk wani shugaba, sarki yake ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa ko wani shugaba dai da aka tura shi, matuƙar yana da dama akan mutane, to sai ya yi abin da zai kiyaye hankalin mutane. Mu yanzu muna da damuwa a Najeriya, duk da cewa akwai ƙungiya da take kula da harkar ƙwaya da sufuri da ƙwaya, NDLEA ko? To amma akwai buƙata a daɗa ƙarfafan wannan ƙungiyar, a ɗauki yara matasa aiki da yawa. Ku je ku zaɓi 'yan ƙwayan da kuke kama duk ku ba su ofa ku gani, za su sha ƙwayar? Wallahi ba za su sha ba, kuma za su kama muku 'yan ƙwayan da yawa. Ku haɗa da masu lafiyan duk ku ɗauke su, ku ba su ofofi, za su sha ƙwaya? Ba za su sha ba. Ka sa shi ya je ya nemo maka ɗan ƙwaya, ya zai sha ƙwaya? Tunda baka ba shi aiki ba, ba dole zai sha ƙwaya ba. To yanzu yana cikin larurar mu shine damuwar mu, me yasa ba a yi ƙoƙari a kiyaye mana wannan hankula na matasan mu ba? Allah ya jarrabe mu yau matan aure suna shan ƙwaya. Matan aure, ya kuke zara min ido, ba haka ba ne? In na faɗi ba daidai ba ku tsaye da ni fa. Matan aure da ƙwaya. Kaji na fara magana ƙwaya kuma na fara toshewa, ko kuma an je honi ne, Allahu a'lam. Ku bani tishu ka gani da sauran aiki.
Daga nan har ƙarfe kaza. Yawa. Wannan masifa ta harkar ƙwaya a ƙasar nan wallahi yana daga cikin manya-manyan bala'o'i da suka addabe mu. Muna wayyo Allah mun shiga uku, mun rasa inda za mu sa kanmu. Malam, zaka ga magidanci da iyali da 'ya'ya yana da dandali da yake zuwa ya je shimfiɗa tabarma a wajen gari su yi ta busa wiwi da ƙwaya da giya. Ban sani ba ko a garin nan akwai, ni dai na sa wasu wurare akwai, kuma a jama'a akwai. To Allah ya yi muku. Muna ganin kun dan ku gabar gabar kuke, kun fi kusa da Makka, kun dan fi kusa da Makka watakila ko tsoron Allah ya fi. So dole ne shugaba da zai jagoranci mutane ya zo da wani tsari a rubuce a karance, ya yi wa mutane bayani yaya zai yaƙi harkar ƙwaya da dilolin ƙwaya. Ba wai kullum a ta emphasizing a Najeriya akan hukunta mai shan ƙwaya ba, amma ba a hukunta dilan ƙwaya. A'a, shi wanda yake shan ƙwayan nan ba sai an kawo masa ba. Ƙwayan nan fa a jirgi fa a ɗoro ta fa, a ɗora ta a jirgi fa, a auna ta fa, ma'aikata a shigo da ita fa, a zo a yi kiliyarin ɗinta a shigo da ita ƙasa fa. Ƙwayan nan yara su je siya, sannan a zo a bi su gida da kulkin ɗan sanda ana dukansu ana kama su. Tilka idan qismatun diza. Wannan ya zama rabo na zalunci. Ku datse masu kawo ƙwayar. Duk wanda aka san dilan ƙwaya ne a ƙasar nan, gwamnati ta kama shi ta ɗau mataki a kansa. Ba wai ya zama yana da sanayya da manyan ma'aikata ba. An duk ana ta kama yara suna shan ƙwaya, ya yi kyau. To amma ina masu kawo ƙwayar? In kun kame su kun kai su gidan maza, kun ƙara wa gwamnati nauyin ciyar da su da safe da rana da daddare. Sannan a can ɗin ma in suka samu lalataccen ma'aikaci sai a haɗa baki da su a jefo musu ita ta katanga su ɗauka, ko kuma a miƙo musu ita su sha. Kaga ba a samu biyan buƙata ba. Gwamnati ta ɗauke ka aiki, ta biya ka albashi, ka kamo mata nauyi, ka kai mata gidan kurkuku, ta ci da shi da safe, ta ci da shi da rana, ta ci da shi da daddare, a wata kuma ta biya maka albashi. Ina biyan buƙata? Kuma ba aya ake koya masa ko hadisi ba da aka ɗaure shi da zai nuna masa haramcin shan ƙwaya. Ajiye shi kawai ake ci kuɗin gwamnati. To amma kuma ka bar mai kawo ƙwayan. Wani gari sun zo suna mun fatawa, ƙwaya ta dame mu kaza kaza kaza. Sai na ce musu, a wai ina suke samun ƙwayan nan? Daga sama mala'iku suke turo ta? Suka ce a alhaji wani yana sai da ƙwaya, alhaji wani mai babbar riga yana sai da ƙwaya, alhaji wani mai shagon kemis a wurinsa ana sayan ƙwaya, alhaji wani shagon provision ne amma ana sai da ƙwaya, alhaji wani shagon hatsi ne amma ana sai da ƙwaya. Duk sun san alhazan da suke kawo ƙwayar. Na ce su 'yan sandan ko su jami'an da suke kama masu shan ƙwaya ba san waɗannan mutanen? Suka ce malam an san su, kai dai Allah ya sauwaƙe kawai. Bayanin daga nan ya tsaya. To ba za a taɓa daina shan ƙwaya a Najeriya ba, samari kwakwalen su rinka lalacewa ba, matuƙar gwamnati ba ta ɗau mataki akan dilolin ƙwaya ba. Sannan yana daga cikin hakkin mu, to bai kamata a samu mahaukata ba a cikin mu. Duk yanda za a tsare hankalin mu kada mu zama mahaukata, to a tsare. Yanzu wani tsabar frustration da wahalar rayuwa sai kama hauka. Wani yana tafiya a mashin, ina tafiya da wani yaro na, muna cikin mota, sai yana ta aikin banza, aikin hurdu, yana ta fada, yana ta a babur yake ba zai kamar zai faɗi. Sai yaro ya ce baba kaga wannan yana ta faɗa. Na ce ƙyale shi, yanayi ne da ake ciki, sai addu'a. Yanzu wannan kana kuskurewa da ka ɗan taɓa shi kaɗan ashir zai maka. Malam, mutum yana tafiya shi shi kaɗai zaka ga yana raba hanya, baya duba hanya. Saboda me? Ya samu taɓuwar damuwa. Kenan duk abin da zai kawo ɗan adam damuwa har ya sosa masa tunaninsa da kwakwalwarsa ya kamata a kare masa shi. Wani matsin rayuwa ya sa wani matarsa aka kai asibiti bai da kuɗin kai ta asibiti. Wani mugun bashi ake bansa ba zai iya biya ba. Wani ubansa ya yi ritaya, hawan jini, ciwon siga, ciwon kafa, tsohuwarsa, ciwon ciki, ciwon ƙwalsa, ba sa aikin komai, shi ma baya aikin komai. Ga yara 'yan mata guda shida, kowa ta cika ta kambama tana jiran aure, kuma baya aiki. Da Allah wannan mutumin in ya zo yana surutu a hanya ya yi laifi? Bai laifi ba.
Yanzu wannan 'yan matan ba san babu ba. Yanzu da uwarsa da ubansa zai ji wajen ɗaukan nauyinsu, ko kuma da wannan 'yan matan da aka tara masa aka ce sai ya aurar da su. Wani aka ce kai kana nan har yanzu baka yi aure ba, ya ce kai banda kai banza ba ne ba, ni aure har yanzu ba wajibi ba ne a kaina, ni in na mutu ban yi aure ba Allah ba zai tambaye ni ba. Me ya faru? Yace ina da 'yan mata a gabana, yara kannena wajen guda 7 ban aurar da su ba, na aure zan yi. Yace ni tunanin aure ma bana, sai na shigar da su sun tafi sannan ni yanzu in nemi nawa. Wallahi yayi tunani, wallahi yayi gaskiya. Yaushe zaka zo kana soyayya da wata karamar yarinya irin kanwarka, alhali ga kanwarka tana layi tana jiran a kaita. Samu ka shigar da su maza maza, kai musu gado, kai musu katifa, kai musu kaza, ka aurar da su, sannan ka zo ka nemi taka ka darje daga ƙarshe. Da haka da Allah duk abin da zai kawo kiyaye hankulan mutane a kiyaye. Ina kira ga samari matasa masu harkar ƙwaya, billahi azimu ya kamata ku sani duk mai shan ƙwaya bai zai albarka ba. Kuma wallahi total disqualifying rayuwarka kake idan kana shan ƙwaya. Ko magidanci, ko mai aure, ko yaro matashi, ko yarinya, ko mata aure, matuƙar kuka jarrabu da harkar ƙwaya to lalacewa ku ta zo a rayuwarku. Kun cuci 'ya'yanku, kun cuci iyayenku, kun cuci kanku. Dan ƙwaya bai taɓa yin albarka ba, kuma baya kuɗinsa hannunsa baya albarka, zubewa yake yi. Da haka akwai abin kunya yanayin da ake ciki. Yaranmu maimakon su mai da hankali su shiga jami'a su yi karatu, maimakon su mai da hankali su je su yi noma, maimakon su mai da hankali su shiga kasuwa, maimakon su mai da hankali su kama sana'o'i da ayyuka, ga sunan muna gani na sana'o'i ba ma zuwa mu yi, sai dai mu bar wasu baƙi su shigo su mamaye mana sana'o'i a garinmu. Mu yaranmu ba abin da suka iya sai shan ƙwaya da satar takalmi a masallaci. Daga shan ƙwaya sai kaga ya zo ta masallaci. Duk ɗan ƙwayan da ka gan shi a masallaci to galiban ba tsoron Allah ya kawo shi ba, takalmi zai ɗauka, sai wanda Allah ya kare. Da sace wayoyin mutane ana caji a masallaci. To kaga yanzu wannan ƙwayar da aka shigo muku da ita garinku, kaga an addabe ku, an hana 'ya'yanku karatu a jami'a, an hana 'ya'yanku zuwa sakandare su karatu, don duk ɗan ƙwaya ko sakandare baya iya gamawa, kuma in ya gama ma ba zai ci ba. Kaga ashe wani shiri ne aka yi na alalata muku matasanku. Duk inda aka je aka kama barayi sun tsallaka gida, sun yi sata, sun tsare lungu, suna karɓan waya, daga ƙarshe zaka ga suna shan ƙwaya. Amma wannan karatun ku tambayi 'yan sanda, su za su gaya muku. Galiban an kama ɓarawa sai an fara binciken su yana shan ƙwaya ko ba sha, sai ga yana shan ƙwaya. Ashe da gangan ake kawo mana ƙwayan nan ana siyar mana. Da haka hukumomi da jagorori, sarakuna da dagatai da hakimai da kansiloli da 'yan majalisu na jiha da ciyamomi na local government da gwamnoni, wallahi wajibi ne akan ku yi ƙoƙari ku tsare tunanin yaran ku, matasan ku dangane da yada ƙwaya da kuma masu shigo musu da kwayan gari. Ya kamata kowane gari a yi ƙungiya a ga wai mutum nawa ne suke kawo kwayan nan nan garin. Ya kamata ƙwarai kuwa, su waye ne suke kawo ƙwayar? Yaya za ka hana ɓera sata a ɗakinka ka ajiye masa daddawa? In kana so ka ɓoye daddawar ko ka kai ta inda ake ajiye ta. Amma an ba da dama wasu har bashin banki suke ci su je su zama diloli na ƙwaya, su shigo mana gari su lalata mana gari. Ana kallon su suna gina manyan gidaje, ana kallon su suna auren jajayen mata, ana kallon su suna tafiya umra da kuɗin ƙwaya, ana kallon suna kaza. Sai kuma a zo ana ta cewa gari ya lalace, yara ƙwaya suke sha, yara kaza suke, yara kaza suke. Idan yan ƙwaya suka yi yawa a gari, a nan ake samun yan fashi. Allah, da yawa daga cikin yan fashi da makami wallahi daga ƙwaya suka fara. Idan yan ƙwaya suka yi yawa a gari, daga nan ne ake samun mata karuwai, yara karuwai. Ku ana magana karuwanci, ku kuna ɗaukan karuwanci irin na da. Yanzu karuwanci, wal iyazu billah, karuwanci da yara suke a cikin gidajen iyayen suke karuwanci, da wannan abu suke karuwanci. Wallahi yarinya tana zaune gidanka, ka turka ta, kana ciyar da ita, kana shayar da ita, tana karuwanci. Mun bincika mun tabbatar da akwai yaran da ba a saduwa da su sai an ba su ƙwaya sun sha. Mun bincika mun tarar da akwai yara 'yan matan da samarin da suke zuwa hira wurinsu da zance su suka koya musu shan ƙwaya. To kaga Kaga sharrin ƙwaya yana naso ko? Ko da ba ɗanka ne yake sha ba, to zai zo ya nemi ‘yarka, zai zo koya ‘yarka. Mun bincika mun tarar da yara 'yan ƙwaya guda biyu a makaranta kafin a shekara sun samu abokanai 25 mashaya ƙwaya. Kaga illar barin ƙwaya a gari ko? Wani ya zo ya yi zina da yarinya ya mata ciki, tana kuka ba sani ba me ya faru. Daga zance ya zo yana shafa ta yana kaza, sai ya zo ya bata wata ƙwayar. Ƙwayar akwai ta minti, ƙwayar akwai wanda za a fesa malam, ƙwayar akwai wanda za ta zo kamar a cikin kwalba take, kamar lemo take malam. Akwai giya yanzu da ka san kwalban lemo haka take, yan ƙanana. Ta kai ɗura mata shayi gama zina da ita, kuma a ranar ya mata ciki, kuma ta ɗauki cikin. Ya aka yi? Ai wane ne bani. Yanzu yau ɗin nan aka yi mun fatawa, wata irin fatawa da ta bani tsoro. Yara ne aka samu guda uku a wata jiha a kwance, duk sun an ɗauka sun mutu. Kwanansu uku suna bacci ba su tashi ba. Kwana uku. Ashe wai akwai wata ƙwayar da ake sha sai a kwana uku huɗu ba a farka ba. Tsautsayi ya kama ɗaya a cikinsu, an mirgina an mirgina, an ɗauka ya mutu, aka je aka binne shi. Ƙwarai kuwa. Da aka binne shi sai daga baya waɗancan da suka farka wai suke ba da labari, ba fa mutuwa wane ya yi ba, ƙwaya muka sha. Aka yi maza maza aka tafi kabarin, aka buɗe kabarin, aka ga ya faffasa likkafanin, ya yayyaga shi, amma ya mutu. Zafin kabari ya kashe shi, duhun tukunyar ya faffasa ta, ya yi yadda zai yunkura ya fita ba zai iya ba, ya mutu. To ni dalilin da yasa aka wannan fatawar ba wai akan shan ƙwayan aka mun ba, wai waɗannan mutane da liman da ya sallar jana'izar nan da mamu wai sai sun yi kafara. Wai sun yi kisan kai. Almuhim, yanzu ya ku matasa, lalacewa har ta kai ga haka, lalacewa. Yanzu mala in ka je gari fa sai ka ji ana cewa wance budurwa ce yar ƙwaya ce, wance budurwa ce yar ƙwaya ce, wance budurwa ce yar ƙwaya ce. Wallahi yau a ƙasar Hausa a nan arewa abin da ake kenan. Hatta kai ga matan aure, matar wane wallahi tana shan giya, matar wane wallahi a buge take yau. Wani ya dawo gidansa yana ai gana a gidansa, matarsa tana bubuɗe mai baki kamar mahaukaciya, ashe ƙwaya ta sha. Bai sani ba, yayi sakaci, ta haɗu da ƙawaye masu shan ƙwaya sun koya mata shan ƙwaya. Matan aure suna shan ƙwaya. Yanzu bai kamata mu tsaya mu yaƙi akan harkar ƙwayan nan ba? Ko wannan gwamnati ta kare mana ba a taimaka mana ba. So yana daga cikin abin da ya kamata a kula da shi, da kuma kiyaye dukiya. Sata kwata-kwata bai kamata gwamnati ta bari a yi sata ba. Duk satar da aka yi wallahi sai Allah ya tambayi kowane shugaba ne, yaya aka yi ka bari baka tsare dukiyar mutane ba, ka bari barayi suka yawa a jihar ka? Ya aka yi ka bari barayi suka yawa a local government ɗinka? To wani ƙoƙari kai na rage yawan barayin? Me hanyar rage barayi? A kai su makaranta. Me hanyar rage barayi? A sama musu aiki. Me hanyar rage barayi da samar da security? Shine a sama musu sana'o'i. Me hanyar rage barayi? A tura yara gona, a ba su jari su sayi taki su yi noma. Amma duk wannan abun babu su, ba dole a samu barayi da yawa ba. Ku daina barin menene ake cewa a bar jaki a daki taiki. Ga sababin duk lalacewan da kaga yaro matashi yayi, wallahi akwai sababi, akwai sababi. Illa nadiran a cikin su kaɗan da ba annawadir la yuhkam alaiha, abu nadiri ba a yin hukunci a kansa. Yawanci yanayi ne yake lalata yaran nan. A azumin nan na je gidajen kurkuku ziyara, mun je musu wa'azi da kai musu tallafi da taimako. Na tattauna da wasu inmates da kuma shugabanninsu. Wani ɗan shugaban gidan kurkuku yana mun bayani, ya ce malam, Ba duka yaran nan ne mutanen banza ba. Malam, yara ne matasa ga baki ɗayansu in shekara 17, 18, 19, 20, 21, maza matasa, kuma wallahi majority su musulmi ne. Wannan an yanke kunnensa, wannan an sare masa nan, wannan hannunsa a gutsure, wannan yana ɗingishi, wannan yana kaza, wannan idonsa gwala-gwala, wannan ya baki kirin ya ƙone kamar gawayi, wannan kaza. Yawancinsu yanayi yasa suka shiga wurin nan: sata, fashi makami, kidnapping, kamawa ne wa da sauransu. In kai hira da shi ga yana hawaye. Wani an kama shi, ka san dalilin da yasa aka kama shi? Abincin da zai ci ya sata. Babu abinci a gidansu, da uwarsa da ubansa da yara 'yan mata da matasa, shi ne mai ɗaukan nauyin gidan, bai da aiki, bai da sana'a. Da aka yi samu buhun shinkafan wani ya ɗauke. Kaga wannan da lokacin mulkin Sayyidina Umar ne, na rantse da Allah ba za a kama shi ba. Dan a lokacin Umar ya ba da doka, lokacin Amul Ramada, shekarar da aka yi wata mugun yunwa, ya ce duk wanda aka kama ya ɗauki abinci a gonar wani ko rumbun wani, kar a yanke mai hannu, a ƙyale shi, saboda shekara ce da ake cikin yunwa. Ba ina goyon bayan ka ɗauki kayan da ba naka ba, ba haka ba ne. Amma ina so in gane, wato in sanar da mutane nauyin waɗanda za ku zaɓa, ku tabbatar za su yi muku adiresin wannan matsaloli, su rage wannan zaman talauci da matasa suke yi da zaman banza. Kuma duk wanda aka naɗa shi ya zama shugaba fa, wallahi akwai aiki a kansa. Ba ana zo ana maka murna ba, wallahi akwai aiki, wallahi tallahi akwai aiki, dan sai an tambayi mutum. Umar ibn Abdulaziz, zan yi bayani akan Umar ibn Abdulaziz. Shugaba ne daga cikin manya-manyan shugabanni na musulunci da ake kafa hujja ko dalili da irin tsarin shugabanci da tsarin mulkinsa. Allah masa rahama. Al-Khalifatu Zahid Ashajj Bani Umayya, Abu Hafs Al-Qurashi Al-Umawi Al-Madani thumma Al-Masri, Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn Al-Hakam. Umar ibn Abdul Aziz, babansa Abdul Aziz, kakansa shine Marwan ibn Al-Hakam ibn Abil As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manaf. Yana cikin manya-manyan shugabanni jagorori kuma al-khulafa'ur rashidin. Yana da kyakkyawan ɗabi'a, shugaba ne. Ina fatan shugabanninmu da jagororinmu su ji tarihin Umar ibn Abdulaziz da tsarin shugabancinsa don su samarwa da mutane sa'ida da kwanciyar hankali a tsarin mulkinsu. Kuma ina kira hatta wanda ba musulmi ba ya saurari ya kuma binciki yaya tsarin mulkin Umar ibn Abdulaziz ya kasance don ya samu nasara a cikin tsarin mulkinsa. Mutum ne mai hankali, mutum ne mai yawan shiru, mutum ne wanda ana ce da shi jayyidu siyasa, ya iya siyasa. Ashe tun daɗin ma an yi siyasa. Me siyasa? Daga sasa ya susu siyasatan ne, jagoranci, shugabanci. Ya iya siyasa. Harisan alal adli, yana da kwaɗayin yin adalci, ga ilimi da Allah ya bashi, ga fiƙihu, ga zaka'i, basira, ga fahimta. Shi yasa na ce muku duk shugaban da za ku zaɓa ya kamata ya zama yana da wayewa, yana da fahimta, yana da basira, yana da zaka'i. A cikin maganganunsa za ka rinka ganin ilimi, za ka rinka ganin wato akwai hangen nesa. Amma ku matsalar ku mantawa kuke, wanda duk ya baku shi za ku zaɓa. Ina jaddada muku, duk wanda ya kuskura ya zaɓi wawan mutum to zai ga wauta wallahi. Ilimi dole ne mu samu ilimi. Kuma boss mu a matsayinmu na musulmi, mai addini da wanda ya karanta addini da wanda ya san zamani. Idan kuna yin haka shine zai sa duk wanda zai zo ya nemi shugabanci a cikinku sai ya je ya yi ilimin addini. Don me? Saboda zai shugabanci musulmi da wanda ba musulmi ba. Da ilimin musuluncin nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi dama ya gane adalci da zai wa al'umma, ya yi wa wanda ba musulmi ba ma adalci. Yanzu kaga wannan an ce yana da zaka'i, yana da retentive memory, yana da sharp brain, shugaba ne, kuma a mulkinsa an samu wannan. Ga hangen nesa, na dukan bilhaki, ga furici da gaskiya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi dama Ya zo ya shugabanci mutane, ya yi mulki, ya zama gwamna a Madina a watan Rabi'ul Awwal shekara ta 87 bayan hijira Annabi, wanda Khalifa Al-Walid ibn Abdul Malik shi ya ba shi gwamnan Madina, Al-Madinatul Munawwara dai da muka sani. Wannan Umar ibn Abdul Aziz, jikan Umar ibn Al-Khattab, zuri'ar gidan Umar ɗan Khattab, da ya ba shugabancin Madina sai ya ƙara masa Ta'if a shekara ta 91 bayan hijira. Ya karɓi mulki shekara ta 87, da ya kai shekara 91 aka ga ƙwarewarsa da gogewarsa, sai aka ƙara masa, aka ce ya zama kuma yana kula da Ta'if gaba ɗaya, ita ma wata jihar ce. Daga nan ya zama wali, sara waliyan alal Hijaz kenan, ya zama matsayinsa ya fi na gwamna. Amma ka bar abin mamaki, da aka naɗa Umar aka ba shi shugabancin Madinan nan, ko aka ba shi shugabancin garurukan nan, sai ce yana sharuɗa. Ka duba mu ne muke kafa musu sharaɗi, amma shi da aka ba shi, tunda Allah ya sa gaba, sai ce yana da sharuɗa. Ya ce na farko dai a ba shi dama zai yi mu'amala, zai aiki a cikin mutane da gaskiya da adalci. A gaya wa mutane in suna so in zama gwamnansu, to ni fa zan yi adalci. Wala yazlimu ahadan, kuma wala yajuru ala ahad. Zan karɓi duk hakkin wani da aka karɓa, wallahi sai na kwato shi a hannun komin girman mutum. Kun yadda? Suka ce mun yadda. Yace kuma duk wanda na kama ya ci kuɗin baitul mali, min huquqi baitul mali, to fa zan karɓa. Ya gaya wa wanda ya naɗa shi, ka yadda zan yi amfani da ƙarfin mulki in karɓi kuɗin da aka ɗauka na gwamnati. Kaga wannan yake nuna dole shugaban da za a zaɓa ya zama yana da power, yana iya aiki da kujerar, yana motsa kujerar, ya yi amfani da veto ɗin shi da dama da yake da ita ya hukunta mai laifi, ba wai ya zuba mai laifi ido ya ƙyale shi ba. Ya ce kuma na yadda wannan zai sa a rage abin da ni ake bani ma na daga cikin dukiyar mutanen Madina. Abu na biyu, ya ce ina so a bani dama zan je na yi aikin hajji, don ban taɓa yin aikin hajji ba. Allahu akbar! Lokacin da aka naɗa Umar ibn Abdulaziz shekara 87, bai taɓa yin aikin hajji ba. Ya ce yana so ya je aikin hajji, bai yi aikin hajji ba. Abu na uku, ya ce yana so zai ware wani albashi, al'ata, da zai rinka ba wa mutane a Madina mabukata wanda suke cikin talauci. Kaga ashe hakkin talakawa ne a rinka sama musu abin da za su rinka rayuwa da shi, a sama musu ayyuka, a sama musu sana'o'i da za su rinka juya kuɗi, a inganta musu noma da zai iya taimakon su don kada a samu sace-sace da kuma ɗauke-ɗauke. Alwalid ya ce na yadda da wannan sharuɗa ga baki ɗaya. Umar ibn Abdulaziz ya kama aiki, mutane suka kama farin ciki da ainihin wato wannan mulki nasa. To amma da ya zo ya ce to ba ni kaɗai zan yi mulkin ba. Ku ji abin mamaki, ina wannan magana ne saboda duk waɗanda za a zaɓe su nan gaba su zama shugabanni, to kada mutum ya ce shi kaɗai zai mulkin nan, dole sai ya nemi wanda za su taimaka masa. Tun yanzu kana kamfen, ka zaɓi suwaye za su taimaka maka, masu amana, masu gaskiya, masu tsoron Allah, ba 'yan handama, ɓarayi, 'yan wawura ba. In ka je ka tattara mutanen banza a gindinka, to tabbas in baka ci sa'a ba, ko dai su mai da kai kai ma mutumin banza, ko kuma su hana ka kai mutumin kirki, su hana ka aiki. Da haka ya ce ga waɗanda zan zaɓa nan, da su ne za mu yi wannan gwamnati gaba ɗaya. Ya zaɓi Urwa ibn Zubair, Ubaidullahi ibn Abdullahi ibn Utba, Abubakar ibn Abdurrahman ibn al-Haris ibn Hisham, Abubakar ibn Sulaiman ibn Abi Khaisama, Sulaiman ibn Yasar, Alqasim ibn Muhammad, Salim ibn Abdullahi Ibn Umar, dan gidan Abdullahi dan Umar, da dan uwansa Abdullahi ibn Abdullahi Ibn Umar, da kuma Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a, da Kharija ibn Zaid ibn Sabit. Waɗannan mutane guda 10 su ne 'yan kabinet ɗin gwamnatin Umar ibn Abdulaziz. Ga sunan sun zo bayan ya zaɓe su, ga abin da ya faru. Suka zo suka zauna a wajensa, ya tashi ya miƙe ya kama musu huɗuba, ya ce na kira ku a wannan gwamnati tawa ba don wani abu ba, don in gaya muku za ku yi aikin lada, Allah zai ba ku lada. Ya kamata duk shugaba ya gaya waɗanda za su taimake shi Su rinka sa Allah a cikin tsarin mulkinsu da shugabancinsu. Yace kuma wa takununa fihi awanan alal haqq, ku zamanto masu taimako na akan gaskiya. Yace ni ba zan yanke hukunci akan wani abu ba, dole sai kun bani shawara, sai kuma kun yarda da abin. Fa in ra'aytum ahadan yata'adda, in kun ga wani yana yin zalunci ko yana wuce gona da iri, ko kuma wani ma'aikaci na yana yin zalunci, ko kuma akwai hakkinsa, to na haɗa ku da Allah, ku yi ƙoƙari ku bi duk hanyar da za ku yi ku isan mun da saƙo don ƙwace hakkinsa a wurin wanda ya karɓa. Kaga kenan yana daga cikin hakkin mu talakawa akan shugabansu ya yi ƙoƙari ya karɓan musu hakkinsu da aka ƙwata. Idan an yi wa mutane sata, gwamnati ta bi ta ƙwato wannan dukiya ta mayar musu. Ba wai a saci mashin ɗinka a kai shi police station kuma a saki ɓarawon kuma ba a sake mashin ɗin ba. Haka nan ba daidai ba ne. Mutum ya zo a yi masa sata sai ya kwammace da sun sulhunta da ɓarawon tun a lungun gidansu ya karɓi babur ɗinsa. Wallahi kuwa a zo idan aka kai ma abin hawan ka police station sai ka yi ta zirga-zirgan bala'i, sai ka kama kafa. Wallahi in ba sa'a ba, in ɓarawon ya fi ka gata sai ya riga ka fita, kai ta zurubtu. Wannan wani irin abu ne? Ko mutum ya zalunce ka, ka je in ba ka yi sa'a ba reshe ya juye da mujiya, ya zama shi wanda ya zalunce kan ya kuɓuta, kai kuma kana nan ana ta kame kame akan lamarinka, sai ka cika takarda, sai ka duba ka ga wani, a yi ta maka waya ana kiranka ana neman ka. Wannan wani irin tsari ne wannan? Dole mu ji tsoron Allah, mu sa Allah a cikin ayyukan da muke yi. Mai laifi ya zo ya wuce, ya ba da wani abu ya dunkule a mota, ya ɗauko kayan laifi, ya ɗauko kayan barna, ya miƙa hannu a dunkule a karɓa a sara masa. A Najeriya kenan, a sara mai laifi kararrab kakaf kaf ya wuce, amma fa mai laifi ne. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu gaya mutane gaskiya wallahi. Amma kai da kake da gaskiya, wallahi in kai wasa sai a tsaye da kai minti 20, minti 30. Me yasa baka ba da kuɗi ba? Kuma za a gaya maka ko ka bayar kuka wulaƙanci. Dama za a ce aya fakam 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 fakam, a gigita ka tukunna, saboda baka yi al'amura ba. Wani ko yana zuwa dama daga nan zuwa yana magana ya dunkule ya sake, aka karɓa aka sara mai ya wuce. Wannan tsarin sai an canja shi, dan ku tsari ne na zalunci, na cutar talaka, na cutar wanda yake bai da hali, bai da iko. Yace ku taimake ni akan wannan. Yace kuma ku zo mu rinka yin shawara. Sannan ya ce ku ne kuke da cancantar ku yanke ra'ayin ayi ko kada ayi. Sannan kuma ku zamanto kuna mun bincike akan ma'aikatana. Sannan kuma dole ne ku kula da adalci da riƙon amana. Sannan kuma duk lokacin da aka buƙace ku to ku zo dukan ku ko kuma na ɓangaren ku. Yace ko da wani ɓangare ne ya zo za mu yanke hukunci a gwamnatinmu. Wannan yake nuna cewa yana aiki da tsarin, wato idan a cikin waɗanda ya zaɓa wani majority suka zo za su yi hukunci ko da saura ba su zo ba. Wannan duk tsari na mitin na ainihin wato duniya ana gudanar da shi. Ya kafa musu doka, ku rinka kawo min bukatun mutane. Ba wai yana musu faɗa su daina kawo bukatun mutane ba, ya ce a'a, wanda ba zai iya zuwa wajena ba ni a matsayina na gwamna, to ku karɓo buƙatarsu ku gaya mun in biya buƙatar ku kai masa. Sannan ku taimake ni akan alkhairi, kada ku taimaka mun ne sharri. Sannan ku nuna mun duk inda alkhairi ahtadi ilaihi yake in je in nemo shi. Sannan a nan gwamnati na kar wani ya zo ya zagi wani a gabana, ko wani ya zo ya gibar wani a gabana, ko wani ya zo ya taɓa wani yana sukansa, ba a yi a gwamnati na. Ka duba malam gwamnatin Umar ibn Abdulaziz, doka ce ya hana, ya ce kar a kawo masa maganar wani, aiki kawai za a yi. Sannan kuma kar wani ya shiga cikin abin da bai shafe shi ba. Ya ce ni shugaban ku ne, abin da na gayyace ku ku zo mu yi, wanda bai shafe ku ba in kun ga na yi kar wani ya shiga min cikin sha'ani na. Ya ce usikum bi taqwallah, na yi muku wasiya da jin tsoron Allah, saboda duk wanda ya ji tsoron Allah a cikin al'amuransa da kaninsa Allah, Allah zai kiyaye masa al'amuransa na duniya gabaki ɗaya. Yace ku yi aiki wa lahirar ku, saboda duk wanda ya aiki da lahirarsa akan lahira, Allah zai isan masa al'amarinsa na duniya. Yace ku gyara waslihu sara'irakum, ku gyara sirrinku, Allah zai gyara muku zahirinku. Sannan kuma ku yawaita ambatan mutuwa, ya ku 'yan majalisata, ya ku sanatocina, ya ku gwamnonina, ya ku kazaɗina, Ku yawaita ambatan mutuwa. Yanzu kaga waɗannan mutane da za a rinka tara musu malamai suna gaya musu wannan, ai da za a dan samu sauƙi sauƙi ko? Amma su ba a kiran mutuwa a gabansu, saboda harkar ba ta mutuwa ba ce. Amma wannan ɗin kuma shine dole ga mutumin da yake musulmi mai imani, in ana so ya yi wani abu sai an tunatar da shi Allah, sai an tunatar da shi mutuwa. Ya ce wa ahsinul isti'dada qabla an yanzila bikum, ku kyautata tanadi wa mutuwa kafin mutuwa ta riske ku. Ya ce fa innahu hadimul lazzati, mutuwa ita ce mai rugurguje jin daɗi na mulki da sarauta. Na so a ce akwai sauran lokaci mu gaya muku yadda ya gudanar da mulkinsa da gwamnatinsa, wanda waɗannan abubuwa shi ya kamata da sarakunanmu da dakatanmu da hakimanmu da kansilolinmu da 'yan majalisanmu da gwamnoninmu da shugabannin ƙasanmu, abin da ya kamata a karantar da su kenan, a ba su kyakkyawan koyarwa na musulunci, su gane kyawawan ɗabi'u da adalcin musulunci a cikin gudanar da mulki da tsari. Don haka da ƙarshe, saboda yanayi na lokaci, ina so in ce da ku zan dakata a nan. Insha Allahu ta'ala in mun samu dama wata rana ma ƙara selection a wani wuri. Amma lallai ina kira ga samari ku kula da abubuwa kamar haka. Na farko, wannan harkar zaɓe da take fuskantar mu, ku fito ku shiga ciki dumu-dumu. Duk wanda yake da dama ya yadda shi mutumin kirki ne zai taimaki al'umma, kai ya ji tsoron talauci ko wani abu, ya fito ya nemi taimakon Allah. Akwai wanda sun fito ba su da shi, Allah ya taimaka musu. Ku mutane mabiya, ku nemo ku zaƙulo mutanen kirki da koda ba su da kuɗin fam, don Allah ku sai musu fam ku tura su gaba ku taimaka musu. A gari, a garirrika a samu wannan bajintar. Akwai mutanen da sun yi bokon, sun san addini, suna da wayewa, amma laifinsu ba su da kuɗi. Ku nemo su, ku sai musu fam, kuma ku yi mobilizing, ku yi musu campaign, ku ce ku campaign ɗinku na fi sabilillahi ne kawai, wani mutumin kirki ne kuma dan Allah kuke so a zaɓe shi. Ku sha mamaki. In kun zo ƙuri'arsu, ku raka, ku kasa, ku tsare, sai an faɗi saƙo kun ji, ku yi masa dogon layi, ku zaɓe shi. Mu canja tsarin siyasar kuɗin nan, shine sirrin da zai sa mu samu shugabanni nagartattu ingantattu. Bincike ya tabbatar mana a wannan tsari na zaɓe da ake zuwa, wannan zaɓen 2023, akwai mutane da yawa na kirki sun fito amma ba su da kuɗi. Don Allah kada talaucin su ya sa ku kore su, ku dafa musu. Kada in sun zo ku ce su ba ku kuɗi, ku zaɓe su don Allah. Halin mutum ya tseratar da shi. In mutumin banza ya zo ya ba da kuɗi, sadaka ce ya ba ku, ba za a hana ka karɓar sadaka ba. Karɓi sadakarka, ka soke, ka sa aljihu, ka je ka yi cefanenka. In ka zo zaɓa, ka zaɓi na ƙwarai, tunda ba roƙonsa kai ba, shi ya zo ya ɗauka ya baka, ya baka babur, ya baka mota, ya baka ɗan sahu, ya baka kuɗin kashewa, ya baka kaza da sauransu, kuma ƙazami ne. Kai ka zo ka bani, ni ban ce ka bani ba, ka zo ka ba, shikenan, sai in je in cefane na, shikenan. In ka zo zaɓa kuma ka zaɓi mutumin kirki. Ku canja wannan tsari na cewa wai attajiran cikinmu dole su za su shugabance mu. Wannan abin ban sani ba ko 'yan uwa suna gane ni ko ba sa ganewa. Kada mu mai da siyasan nan sai kana da kuɗi. In mutum bai da kuɗi, mu neman masa kuɗin, mu yi karo-karo, attajiranmu su taimaka, a sai masa fam, a tura shi, a agaza masa. Wani yana nan yana zaune, yana da wayo, yana da basira, yana da ƙwarewa, yana da tsoron Allah, yana da kishin al'ummarsa, amma bai da kuɗin da zai sai fam, bai da kuɗin da zai kaza, bai da kuɗin kaza. Wani ya zo ya same ni ya ce wallahi tallahi malam, kayana gaba ɗaya na karab katab, na zo na sai fam, na ce ba komai, Allah zai maka. Ya ce to ai yanzu ban da kuɗin kiliyarin, ban da kuɗin kaza, ban da kuɗin zai ba mutane. Na ce ka je ka, Allah zai taimake ka. Ka je duk inda za a yi taron, ka je ka tsaya, ka sa babbar rigar, ka ce eh mu ne, mu ma da mu za a yi. Ƙwarai kuwa Allah zai kawo maka. In an samu mutumin kirki na ƙwarai ya taimaka masa, da yawa daga cikinsu wasu masu kuɗi suke sponsoring ɗinsu, in sun gama su biya su. Me yasa za mu ƙyale mutanen kirki a ƙasa? Ba za mu taimaki mutanen kirki ba. Wallahi malam, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansila, sai Ɗan Najeriya ƙarya yake, ba zai faɗi gaskiya ba. Wallahi akwai mutanen ƙwarai da sun cancanta a zaɓe su, amma laifinsu ba su da kuɗi kuke koransu, kuma dole ku girbi abin da kuka karɓa. Duk wanda aka ɗauka aka bashi ya soke ya hau yayi ihu, za ka zo kai kuka kuma daga baya. Shine gaskiyar magana. Ya kamata su wanda za a zaɓa su san cewa muna da wannan wayewar. To sai mu kawo sanity, sai mu kawo tsarki, sai mu kawo gyara a cikin tsarin shugabancin nan gaba. Duk wanda ba na ƙwarai ba ma ba zai zo ya nema ba. Da basarake mai rawani da kansila da waye, duk wanda ba na ƙwarai ba ba zai ma tinkara ba, saboda ya san shi ba yi da capacity da zai zo ya tsaya a wannan. To amma in ba mu gyara ba, haka za mu yi ta maimaitawa, mutanen kirkin su ta baya, a je a ɗauko muku wani ma zuwa zai je yana can wata ƙasar ma ba kwa tare ma da shi, bai ma san matsalar ku ba, tunda yana da kuɗi kawai da ya zo ya ba da kuɗi ya muku yayyafi kawai sai a zaɓe sai ya wuce kawai zai ta gana muku azaba. Amma ga wanda suke raye da ku sun san halin da kuke ciki, suna da dukkan cancanta, amma ba ku zaɓe su ba. Abu na biyu shine ina kira ga 'yan uwana samari matasa. Kun ga wannan siyasa ta 2023, wallahi malam sun ciza mata yatsa, suna nan sun shirya mata ko a yi a rai ko a mace. To mu kuma mu ce wallahi a rai za a yi, ba mutuwa, kuma da lafiya za a yi. Duk wani mai mugun nufi mu karyata shi malam. Samari matasa ku ne makamashin hura wutar rigimar. Kar ku yadda a yi rigima da ku a ko'ina kuwa. Duk wanda ya zo muku da hayaniya ya ce a je a hayaniya, a kashe wani, a sari wani, a zubar da jini, a ƙone ƙone, ku ce a'a, mu yanzu mun gane siyasar mu ta 2023 siyasa ce salima ganima amina. Za mu yi ta cikin zaman lafiya, kuma za mu dage mu taimaki mutumin kirki. Kar ku yadda a sa ku ƙona garurukanku, kar ku yadda a sa ku ƙona jihohinku, kar ku yadda a sa ku tada hayaniya da zubar da jini. Duk wanda ya kashe wani akan dalilin zaɓe, wallahi ba za ka iya biya jininsa a wajen Allah ba. Wallahi kar ka yadda ka kashe wani, kar ka yadda wani ya baka makami ko ka tsare hanya ko ka tsare wani, kar ka yadda. A barancin shekarun da suka gabata akwai wanda fitowa ya kawai fastarsa aka gani ya fara yi, da daddare aka tura aka je aka yanka shi. Wallahi ya fito kawai yana neman wata kujera ne, saboda an san wannan mutumin matuƙar ya fito ba wani wanda ya isa ya zo ya ja da shi, zai cinye ƙuri'an nan ta tatas har da ƙari. Ka san me suka mai? Sai aka tura mutanen banza da daddare sai suka yanka shi suka kashe shi. To yanzu ma ku tsare mutanen ku na ƙwarai. Kuma ina kira ga duk wanda yake neman wata kujera yayi taka tsantsan. Ba ko ina zaka shiga ba, ba ko ina zaka je ba, ba da ko da waye zaka rufe ƙofa ba, ba kaza ba. Kuma ku rinka yi kuna canja gida. Ai ƙwarai da gaske ka kula, saboda kana da tsada. Da baka fito ba yanzu ka fito, kana da muhimmanci. Ƙasa ce da komai yana iya faruwa. Da haka ku ba wa kanku security da kan kanku, sannan masoyanku su ba ku security da kan kansu. Wallahi ba a yi laifi ba mutumin kirki da ya fito yake nema a je a kwana a gidansa ana tsare shi, wallahi ba a yi laifi ba. Saboda akwai mutanen banzan da su kuma ba sa so su bari na kware su shiga. So kar ku yadda a yi ta'addanci da ku, kar a yi zub da jini. Mu dai fatan mu a zauna lafiya kuma a al'amura cikin kwanciyar hankali. Kuma duk wannan abubuwan da ake zage-zage a gidajen rediyo, manna fastoci na rashin mutunci da zagin wane, a manna wannan a yage na wannan, a'a, duk wanda ya zo ya manna nasa a bar masa, a bar shi ma da wahalar asarar kuɗin fasta. Amma me yasa za ku yage masa? Ku bar masa nasa, ku manna naku. In ya riga ku zuwa wuri, ku je ku manna inda wani zai gani. Amma akan yage fasta mun samu kes, wani ya liƙe fasta ya tura wani, ya tura yaransa sun ya ce ku yage, garin su ne, a garin su ne mana. Daga nan sai aka kama faɗa, wannan yan daba su yaƙi wannan, kafin a rabu an kashe mutum kaza saboda fasta ta bakin titi. Akan fasta, kare fastar wani gunki, kun yi fada ko matasa kuna kare hoto, kun yi kashe-kashe da junanku. Wannan wani irin kidahumanci ne da rashin wayewa. Sannan su kuma 'yan siyasa daga ƙarshe, ku ji tsoron Allah, ku nemi mulki a wajen Allah. Ɗan adam baya ba da mulki sai Allah. Ku gaya wa Allah, qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair. Banda tsafi, banda zubar da jini, banda yanka jakuna, banda binne dabbobi da ransu, Banda kashe-kashe, ku nema a wajen Allah, ku yi tawakkali ga Allah, sai Allah ya baku. Shugabanni fa Allah ya riga ya gama zaɓa, wataƙila kai ne, wataƙila ba kai ba ne. Da haka idan an zaɓi ba kai ba, kakka da hayaniya, ka yi haƙuri da asarar kuɗin da ka yi. In ka kyautata niyya, wataƙila ka samu lada. In kuma baka kyautata niyya ba, ba komai, ka taimaki yan uwanka sun ci abinci ta dalilinka. Motocin da ka raba sa je su yi musu fenti su rinka mota haya da shi, baburan da ka ba su sa rinka tafiya gona su je su yi noma, ko ba ka ba ne ba? Wannan ita ce wasiyata ga mutanen Jama'are da mutanen Najeriya gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu dacewa, Allah ya sa mana albarka, Allah kuma ya taimake mu. Bari in dakata a nan dan na ga ku kuna tsoron dare ƙwarai da gaske, ba kwa iya yin lacca har akai 12 dare. Da na ƙarasa muku, da na ba ku wani labari mai daɗi. A nan aka yi ta mun wani kulle-kulle, a nan ana tugo takardu, sai ka ce daga gidan asibiti na fito, wai duk wai dai tsaya ne gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.